Isa za a yi da mu. To, tunda lokaci ya ja, kamar yadda muka saba, yau Asabar 19 ga watan Sha'aban, shekara ta 1431 bayan haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda i daidai da 31 ga watan 7 shekara ta 2010. Malaminmu Ashek Malam Umar Sani Fage shi zai fara gabatar mana da mahadara a wannan yammaci insha Allah, ko a wannan hantsi. Abinda malam zai magana a kai abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Abinda nake nufi, mata da maza, yaro da babba, mace da namiji, wato taɓarɓarewar tarbiyya da kuma hanyar da za a gyara ta. Za ku yarda da ni cewar kusan yanzu tarbiyya ba ma a nan ƙasashenmu da muke, ko mu ci ƙasashen musulmi ba, a Turai ma abin ya buwaye su. Kusan sun fi mu taɓarɓare, yaran sun lalace fiye da namu. Saboda haka to shine wannan makaranta ya kamata a ba malam wannan maudu'i. Idan muka ji yadda tarbiyyar ta taɓarɓace, to kuma wani hanyoyi za a bi a gyara su domin Allah ya sa mu dace, mu tsira da kanmu da ƴaƴanmu da zuri'armu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. A taɓarɓarewar tarbiyya abu ne da baya buƙatar ba da misali ko wani abu makamancin haka, saboda abu ne kamar rana lokacin walaha, da yaro da babba kowa ya san tarbiyya ta taɓarɓare, da ɗalibin ilimi da wanda ba ruwansa da ilimi, da mai mulki da talaka, da mai abin hannu da marashi. In dai ba mutumin da yake cikin ruɗewa ta rashin hankali ba, to ba wanda bai yadda cewa tarbiyya ta taɓarɓare ba. Kuma taɓarɓarewar tarbiyya a gurinmu shine abin mamaki, amma ba a ƙasashen Turawa ba. Daman su an tabbatar gurin taɓarɓarewar tarbiyya ce, domin ba su da hasken da mu muke da shi na Annabi alaihi salamu da Alƙur'ani. Saboda haka dan ƙasashen Turawa sun lalace ba su da tarbiyya, wannan daman haka ya kamata su zama. Mu ne in aka sami ba mu da tarbiyya to ba mu kyauta ba, ba kuma haka ya kamata a same mu ba. Amma in mun samu kanmu a haka, wajibinmu ne kafin mu gamu da Allah subhanahu wata'ala mu ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, to mu ƙoƙari mu gyara. Wannan shine dalilin shirya irin waɗannan tarurruka, domin a fahimtar da juna, a tunatar da juna kafin mala'ikan ɗaukar rai ya zo, wanda zai iya gyarawa ya gyara, saboda ita rayuwa babban rabo ce. Idan ta riga ta kubuce, to duk wata dama da ɗan adam yake da ita ta riga ta ƙare. To shi wannan al'amari na taɓarɓarewar tarbiyya, wato idan aka duba a cikin tsarin zaman iyali, kowanne ya yadda tarbiyya ta lalace tun daga zaɓen abokin zama ko zaɓar abokiyar zama. Daga nan tarbiyyar mu ta riga ta ɓaci. Abinda addinin mu ya shimfiɗa mana na zaɓen abokin zama, a kula da addininsa da riƙon amana, yanzu an ajiye shi gefe ɗaya. Ita ma matar za a aure ta, a kula da addininta, shi ma an ajiye shi gefe ɗaya. Waɗansu za su auri mace iya karanta labarai a talabijin, Wata wajen iya raba abinci a hotel da makamantan irin waɗannan shine, ko kuma ta dinga shiga irin ta tsiraici, duk wuraren da bai kamata a gani a jikinta ba ta fito da su. To wannan ne namiji zai gani kuma ce zai auri mace. To wannan alamu ne na tarbiyya ta taɓarɓare. Idan aka zo aka yi aure, to manufar zaman auren shi mijin bai santa ba, ita matar bata sani ba. Abin da ya wajaba yayi bai sani ba, abin da ya wajaba ta yi, abin da ya wajaba ta yi bata sani ba. Saboda haka zama ne za a yi kusan ba shi da bambanci sai kaɗan tsakanin zaman dabba da dabba. Sannan a cikin wannan taɓarɓarewa ta tarbiyya dangane da harkar zaman iyali, babu ganin girman juna. Mai gida baya ganin girman su iyalin nasa, su ko ba sa ganin girmansa, in ma ana gani ba irin wanda ya kamata ba ne. Sannan kuma wani lokacin a waɗansu guraren akan samu ha'inci na auratayyar. Shi ya tafi abin da ransa yake so, ita kuma ta tafi ta yi abin da ranta yake so, amma alhali akwai igiyar aure a tsakaninsu. To wannan ɗan misalin da zan bamu kenan dangane da zaman iyali. Sannan kuma iyali in aka samu hayayyafa, daman bai san me ya kamata ya wa ɗan ba, ita ma bata san me ya kamata a yi wa ɗan ba. Mafi yawa ma kamar yadda shi yake cewa mai ahu baya jaura. To shi kansa bai san me ya kamata yi ba, balle ya koya wa ɗansa. Ita ma bata san me ya kamata ta yi balle ta koya wa ɗanta. Saboda haka su suna tafiya a cikin kwaɓa, 'ya'yan da aka haifa kuma suka taso a hannunsu su bi su kwaɓewa. To kuma gaba su kuma nasu 'ya'yan su ma haka za su tafi. Saboda haka ɓannar da lalacewar za ta ci gaba da yin gaba ne. Wanda so ake duk mutumin da ya haifa ɗa, ana buƙatar ɗansa ifi shi arziki, ɗansa ifi shi tarbiyya. Shi kuma jikansa ifi ɗansa arziki, ifi shi tarbiyya. Saboda shi musulunci addini ci gaba, so ake kullum alheri ya ci gaba da haɓaka. Mi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Allah yake cewa da shi walal akhiratu khairul laka min al ula. Shi Annabi alaihi salam kowace kibta ido in ta zo, ci gabansa a gurin Allah ya wuce ba baya. Duk kibta idon duniya Annabi alaihi salam ci gaba yake da ɗai. Saboda haka al'ummarsa ake so alaihi salatu wassalam mu ɗauki hannu, mu ma ya zamana duk abin da zamu yi na tarbiyya ya zamana wanda muka yi wa tarbiyya ya fi mu tarbiyya, shi kuma wanda zai wa tarbiyya ya fi shi tarbiyya, har ila mul qiyamata abin da ake buƙata kenan. Saboda haka zamantakewa na iyali ya samu tangarɗa, rashin tarbiyya ta shiga. To haka kuma zaman tare shine zamantake, shi ma haka ya rikice. Abu na farko da ya shigo cikin zaman taron mu, wato na farko ba mai ƙaunar juna sai abin da ba a rasa ba. Ƙiyayya juna ta zo ta shiga, jin tausayin juna ya yi ƙaranci, gaskiya ta zama babu ita, amana babu ita, sannan alkawari idan aka yi ba a cikawa. Idan aka ƙulla yarjejeniya, daman ba za ka iya yarda da cewa nan yarjejeniyar za ta zauna ba. Shi ma al'amura su rikice mana a nan. Sannan son kai ko kuma son zuciya, ko da yake ba zan ce muna da son kai ba, sai dai muna da son zuciya. Dan dan mai son kai to Allah zai bi. In dai kana son ka to zaka bi Allah, domin so kake kan naka ya tsira a nan duniya ya tsira a lahira. Amma abin da muke yi a yanzu son zuciya muke, don da in ka bi shi a ƙarshe halaka ka zai yi. Sannan ga yaɗa jita-jita, ga saurin yanke hukunci, da abu ya taso mutum ba zai zauna ya amfani da hankali ba, da an ce kaza take zai yanke hukunci a kai. Yanzu duk wanda ake so a kashe a duk inda yake a rayuwarsa, in dai ba shi da jama'a a kusa da shi, da an ce ɓarawon mutane ne, to nan kwanansa ya ƙare. Saboda zancen hankali, a ji magana, a tsaya a saurara, a bincika ta, a bi diddiginta, a tabbatar haka take, to yau a zamantakewar mu babu shi. Duk abin da izo aka faɗa nan take mutane za su hau kai su zauna kuma su zartar da hukunci. Ba wani abu ne ya jawo haka ba, tarbiyya ce ta taɓarɓare. Sannan a ɓangaren neman sani a makarantu irin wanda hukuma ta gina, nan ma al'amura sun taɓarɓare. Almajiri baya ganin girman malaminsa, ko baya ganin girman abin da ake koya masa, ko bai san darajar abin da ake koya masa ba, ba zai zage dantse ya tsaya ya ɗaura ɗamara ya tsayuwar daka ya koyi abin da ake so ba. A'a, Sai dai in lokacin jarabawa ya yi sata jaraba ko ya biya wani ƙato kuɗi ya je ya ɗauka masa jarabawa. Sannan malamin da yake koya masa karatun yana cikin muƙiyansa. Idan ya yi latti, malamin zai masa faɗa, zai zage shi. In an tari malamin a wani guri a haɗa a samu bulala a zazzabga masa a lahanta shi. Idan jarrabawa ta zo ta ƙarshe, wadda mutanen mai suke kiranta kandi, ranar da za a yi shi kenan, ɗalibai za su hayi dawaki bayan an fito, wanda za su sha giya su sha, wanda za su jefa kwalaban giya sama su dinga tarwatsawa su yi, masu shan ganye su yi, masu mukhalada tsakanin maza da mata su yi, mai ɗaukar rigarsa ta makaranta ta nufi ya jefa wa malami ya ce ga tsiyarka nan, ya zazzage shi. Haka suke ce. Sannan a hau dawaki a shigo gari kuma ana burzama ana kaɗa mutane. Wannan shi ma ya nuna mana cewa rashin tarbiyya ta shigo ɓangaren karatu, ta shigo ɓangaren ilimi. Sannan harkar tattalin arziki ita ma ta gurɓace. Abin da yake kafa tattalin arziki a haɓaka, na farko shine amana, na biyu gaskiya, na uku haƙuri. To duk an rasa su. Duk wanda aka kirawo aka ce na zo, ka zo mu haɗa gwiwa a yi arziki, in mota ka bashi tuƙau, in babur ka bashi tuƙau, in mudaraba ne ka kawo jari ka bashi ije juya a samu a raba riba, to daman abin da zai sai fara cewa addu'a ta ta faɗa, shi ma ban san ta yadda ya samu ba, saboda haka kawai cinyewa zan yi. Sai karɓi kuɗi ya cinye ya lalata. A ƙarshe a faɗuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, shi mai asalin kuɗin babu, shi kuma babu. Gobe ya je haro ne ya karya shi, jibi haro ne ya karya shi. Saboda haka kullum arzikinmu kamar ruwan mazauni yake komowa. Ruwan mazauni ko in rani ya yi karewa yake tsotse, daga nan sai nan sai ɗan abin da ba a rasa ba. Amma na da ba mu ba, ma'ana wanda ba musulmi ba, su arzikinsu kullum yanzu haɓaka yake, saboda suna da haƙuri wajen neman arziki, suna kuma da riƙon amana a junansu idan suna yi, kuma akwai manufa da suka saka a gaba ta cewa suna so su yi arzikin da za su miƙe ƙafa kuma su yi wa al'ummar su gudunmawar da suke buƙata. Mu kuma tamu al'ummar yanzu abin da yake gabanta shine cikin tafarjinta kawai. Duk wanda ya samu wani kuɗi so yake biya buƙatarsa ta sha'awa tasa ta nan take, amma bai san cewa ya gina al'ummarsa ta zama al'umma ba, bai san cewa dukiya ƙarfi ne ba wanda ake amfani da shi wajen kare mutuncin al'umma. Wannan shi ma alama ce ta tarbiyyar mu ta riga ta rikice a wannan gurin, ta taɓarɓare. Sannan haka a harkokin siyasa shi ma ta taɓarɓare. Abinda mutane suka ɗauka siyasa yanzu, da ka ce siyasa, kowa abin da zai kawo shine an yi jam'iyya, an ɗauko mutane da 'yan daba da waye, ana tafiya ana ihu. Sannan ko mutum ya shiga kafofin yaɗa labarai ya zagi wanda yake so, sai aka ɗauka shine siyasa. Ko kuma ku kafa gwamnati, duk abin da aka samu wanda za a yi wa mutane amfani da shi ku zo ku rabe, sai aka ɗauka wannan shine siyasa. To ita ce taɓarɓarewar siyasa. Amma ita siyasa abin da ake nufi da ita shine kai tadbirin al'umma, ka tsara rayuwar al'umma, ka ɗora ta akan daidai. Duk abin da ya kamata ka ɗora shi a mahallinsa za ka ɗora shi, wanda za ka ɗauke shi inda bai dace ba za ka ɗauke shi. Ita ce ake kira siyasa. Kuma kalmar siyasa dama larabci ne. Idan aka yi amfani da kalmar siyasa a larabci, ana nufin horo irin na doki. Idan doki yana taɓarya baya hauwa, sai a kai shi gurin mai siyasatu dabba. Idan aka kai shi ya hore shi, dokin ya zama ƙaramin yaro ma zai iya hawa. To an yi wa dokin siyasa, an canja shi daga mugun hali an mai da shi daidai wanda zai amfana. To ita siyasa haka take, ta ɗora al'umma daidai. Mugun mutum a yi masa iyaka a gyara shi, mutumin kirki a ƙara haɓaka kirkinsa. Wannan shi ake kira siyasa. Sai muka taɓarɓarar da ita, muka ɗauke ta ta wata fuska, al'amura suka zame mana inda suka zama yanzu. Haka ɓangaren kafofin yaɗa labarai shi ma abubuwa sun taɓarɓare, domin da a kafar yaɗa labarai akwai kalmomin da mutum baya faɗa, laifi ne in ya faɗa sai an hukunta shi. Alal misali, idan aka sami wata mace ta samu juna biyu ba bisa aure ba, to ba inda za a yi wannan juna biyun sunansa na yanka a ƙasar Hausa, ba dama a kafar yaɗa labarai ka faɗa, in ka faɗa ka yi laifi. Ba a yin ashar a kafar yaɗa labarai, ba kuma a kama sunan wani mutum a zage shi a kafar yaɗa labarai. Amma yanzu abin ya taɓarɓare, fahisha ake yaɗawa gaba ɗaya.
Sai a zo a ce wani kaka ne ya wa jikarsa ciki, wani kaka ne i kaza, ɗa ne ya kashe ubansa, waye wane ne. Gabaki ɗaya abin da Allah yake magana, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, to shi ake yi. Sannan maganar bankaɗa da tona asirin mutane, zaka tara kafofin yaɗa labarai a yanzu mafi yawa shi suka mai da hankalinsu. Shi ma alamu ne na taɓarɓarewar tarbiyya. Kamar maimakon a ɗora al'umma akan gwadabe mai kyau, akan burtali mai kyau, a ɗora ta yadda hankalinta zai zama hankali na masu ilimi, hankali na mutane, to sai a banda da su wani guri, a mai da su waɗansu iri daban wanda ba za su amfani kansu ba, ba za su amfani wani ba, kuma ba za su amfani wanda zai zo nan gaba ba. Shi ma a nan ɓangaren tarbiyya ta taɓarɓare. Haka a wajen adalci, shi ma al'amuran dai ba yanda ake so ba ne. In an ce wajen adalci shine tsakunan nan gaba ba, shi ma a nan ɓangaren tarbiyya ta taɓarɓare. Haka a wajen adalci, shi ma al'amuran dai ba yanda ake so ba ne. In an ce wajen adalci shine tsakunan shari'a na kotu, inda alƙali yake. Alƙali shine majingina na kowane mara ƙarfi a kowace irin ƙasa. Shi yasa ma nake jin Turawa suke cewa judiciary is the last hope of any country. Ɓangaren shari'a shine ƙarshen wato abin da ake ƙauna a kowace irin ƙasa. Idan wannan gurin ya ruguje, to ƙasar ta karye gaba ɗaya. Domin idan za a karɓi cin hanci a gurin da ake yin shari'a, to cin hanci ya fi zalunci zalunci, ya fi shi illa. Shi sa Annabi alaihi ce Allah ya la'anci mutumin da ya ba da cin hanci, ya la'anci wanda ya karɓa, Allah ya la'anci ɗan kore wanda ya ce kawo kaza a bashi. Saboda idan gurin shari'a za su tsaya su yi tsakaninsu da Allah ba sani ba sabo, to ba wanda zai yi zalunci. Amma idan mutum ya san ya zalunci ya cuci wani, in ya je ya ba da wani abu za a karɓa a lalata zance, to wannan abin ya fi wa wanda aka zalunta ciwo fiye da zaluncin da aka yi masa. To saboda haka nan ɓangaren shi ma sai dai abin da Allah yi. Haka kula da lafiya, ita ma ta rikici daga wani zai dinga gona a tsotse jininka, a kai mutum hajaran majaran, amma ba za a kula da shi ba, sai an aje kuɗi, sai an yi kaza, an ba a yi ba shikenan a iya barin sai salwanta. Sannan kuma wayansu ɓangarorin magungunan da ake na kula da lafiyar gabaki ɗaya ya zama batsa ce kawai ita ake yi, kamar babu wani abu a rayuwar mutane sai saduwa tsakanin mace da namiji. Shi ma wannan rashin tarbiyya shine ya shige mu, muka zama ba mu da kunya, muka zama komai namu za mu iya fito da shi fili, muka ajiye abin da musulunci ya zo mana da shi na magana kunya, na magana kara a cikin al'amura. Waɗannan a ɗan taƙaice su ne abin da zan ba mu hoton inda rayuwar al'ummarmu take ga baki ɗaya a yanzu a gurguje. To sai idan ka gane kana cikin wani abu, kamar likita ne, in ka je gurinsa ka ce masa ba ka da lafiya, to sai ya bincika ya gano wace irin rashin lafiya ce ko me dalilin rashin lafiyar. Tun an gano daga ina ka kamu, to shine za a yi maka magani kuma a toshe wannan hanyar. To mu abin da ya wajaba a kanmu a yanzu mu tattauna shine mu gane daga ina wannan al'amari ya same mu muka zama haka. Duniyar mu ta nan ƙasar Hausa da ta ƙasashen Laraba da ta ƙasashen Musulmi kusan duk ga inda muka juye muka zama, amma daga ina? To dalilan na raba shi kashi biyu. Kashi ɗaya, tun da Allah ya tsara duniya akwai abu guda huɗu da duk inda al'umma ta same su to za ta lalace. Na farko shine rashin imani ga Allah, imani na gaskiya, imanin da za ka miƙa kanka ga baki ɗaya ka zama kamar angalala, ko a samu leda a nan iska ta ɗaga ta sama tana juyawa, ka zama ka a gurin Allah. To duk da aka samu babu wannan, to al'umma ta tafi rami gadan-gadan, za ta halaka a duniya kuma za ta halaka a lahira. Rashin imani ga Allah subhanahu wataala, imani na gaskiya wanda zuciya za ta amince cewa mutum ba shi da wata mafita in ba a gurin Allah ba subhanahu wataala. Bari in ba mu misali wanda za mu gane a yanzu cewa ba a kan daidai muke tafiya ba.
Misali, a ce mutum ne yake tafiya a mota ko a mashin, sai tayar ta sace. Da taya ta sace, sai aka ga mai makaneza a can, sai aka ga mai faskare a can. Tsakani da Allah, gurin wa shi? Gurin mai faskare ko gurin mai makaneza? Gurin mai makaneza zai shi. Akwai wani mutum dan iya maganarsa ta duniya gaba ɗaya da zai iya gamsar da kai cewa ka ba mai faskare ka ba wancan? Ba za ka karɓa. To ba haka muka yi wa Allah wannan imanin ba. Idan manzon Allah sallallahu ya faɗi magana, kafiran nan suka faɗa, tasu muke ɗauka mu bar tasa. Saboda daga iya nan za mu gane imanin mu ba shi da kyau. To duk sanadin lalacewa mu daga nan gurin ta faru. Wanda mutanen farko su idan aka ce manzo Allah sallallahu ya faɗi kaza, to magana ta ƙare, ba wanda zai sake duba ta, saboda ya san ƙarshen alheri kenan. Ko sun gane alherinta ko ba su gane ba, sun san tun da shine ya faɗa alaihi salamu, wannan magana ta ƙare. Idan Ƙur'ani ya sauka akan abu, to magana ta ƙare, babu yanda za a yi kuma a sake yin wani abu. Lokacin da Yahudawa suka ga an je yaƙin Badar, musulmi sun yi nasara, sun yi wa kafiran Maka raga-raga, sun kashe manya-manyan gari, sun ɗauro waɗansu, sun tungumo su, sun taho da su Madina. Sai suka duba me ya jawo haka, sai suka ce tarbiyya. Akwai jagoranci mai ma'ana, akwai kuma biyayya ga jagoranci. To ya za a yi su jefa karaya a ciki? Sai suka ce to wannan jagorar za a jefa musu shakku, su daina amincewa da shi. To daga nan sai aka ce Annabi alaihi salam ya hana mutum ya auri matar ɗansa, shi kuma ya aura. Lokacin da Annabi alaihi salam ya auri Zainab binti Jahash radiyallahu anha, saboda a jefa raunin imani a cikin zukatan musulmi, maganganu suka yi ta yawa. Ubangiji ya saukar da aya cewa lamma qada Zaidu min hawa daran zawwajnakaha. Aka soke wannan, Allah ce shi ya wannan abun dan a rushe hukuncin tabanni. Wannan rigima matsala ta wuce. A ƙarshe aka tafi wani yaƙin, aka dawo, sai suka jefi na Aisha radiyallahu anha, shi ma saboda a samu kar a amincewa Annabi in ya faɗa a yadda. To sannan abubuwa suka tafi aka yi ta yi, aka samu tsawon lokaci Ƙur'ani bai sauka ba, abu yayi zafi. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo, aka saukar da Suratul Nur. Ubangiji ya dinga lissafi, ya dinga lissafi, a ƙarshe sai Allah ya ce izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'mini. Allah yana jan kunnen ku, kar ku sake shiga irin wannan har abada in ku mu'mine ne. Daga wannan ranar kafirai suka haƙura, domin tunda Qur'ani ya ce har abada kar ku saurari kowa, to ba za su sake sauraron wani ba kuma. Shi yasa da Annabi alaihi salam ya je hajjin kwana, Allah ya ce al yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Yau kafirai sun ɗeba ƙauna, in dai addinin ku ne ba za su samu nasara a kai ba, domin in Allah da manzansa suka faɗa an gama wannan maganar, ba wani makaluki da zai zo ya tashe ta ko ya girgiza ta. Akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗu da Harisatu dan Malik radiyallahu anhu da safe ne, sai ce da shi asuba kaifa asbata ya Harisa, kwan lafiya Harisa? Sai ce da Annabi alaihi salam asbatu mu'minan haqqan, na waye gari mumini ne ni na gaskiya. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi unzur ma taqulu, jinjina nauyin magana da kake faɗa, li kulli shay'in haqiqatun fa ma haqiqatu imanika ya Harisa. Ko wani abu yana da haƙiƙa, me ma a haƙiƙar imanin da kake da'awa kake faɗa? Sai ya ce ya Rasulullahi, tsallaqatu duniya, duniya dai na sake ta irin sakin da miji yakan yi wa matarsa, kuma sakin ma la'ani wanda ba zan sake koma da ita ba. Sai na ce a ƙomun laila wa asumun nahara, da daddare ina ƙiyamar laili, da rana kuma ina yin azumi. Sannan ya ce ni abin da nake ji a raina kamar ina ganin al'arshin Allah a fili, ba wai labari ba, da ni da wanda yake ganin al'arshi a fili haka nake ji. Sannan a yanzu ina jin kamar ina ganin 'yan wuta suna kururuwa a cikin wuta suna neman ɗauki, kai ka ce ni ina ganin 'yan aljanna suna ziyarar junansu a cikin aljanna suna annashuwa. Annabi alaihi salam ya ce eh, ka san haƙiƙanin imani, ka tsaya akan haka. To abin da ya jawo mana taɓarɓarewa ta farko shine wannan raunin imani da muka samu, ba mu amincewa Allah subhanahu wata'ala ba. An jefo mana gurɓacewar tunani, mun wayi gari mun raba addini da rayuwa. Idan aka zo harkar mulki sai a ce siyasa daban, addini daban. Idan aka zo harkar kasuwanci sai a ce addini daban, kasuwanci daban. In aka zo zamantake hiran nan sai a ce addini daban. Wato wannan Harkar zamantakewar daban. Bukukuwa ɗin nan in za a yi, sai a ce addini daban, wannan bukukuwan daban. To yayin da muka yi wannan, shikenan al'amuran mu sai suka haɗu ga baki ɗaya, suka dugunzume, suka ɓaci. Duk abin da za mu yi, muddar babu hasken aƙida ta Ubangiji wacce take mai kyau, to abin mu zai lalace. To ita ko aƙida, abin da ake nufi da ita shine ƙudurin da yake cikin zuciyarka wanda yake sarrafa tunaninka da aikinka na rayuwa. To ita aikin da take maka aƙida, in akwai ta mai kyau, shine sai ta share maka guri, ta share maka guri, ta daɓe maka guri, ta kuma shata maka guri, ta maka iyakar, wato ta maka bangon gabar, ta maka bangon yamma, ta maka bangon kudu, ta maka bangon arewa. Sannan kuma ta fitar maka da ƙofa inda za ka dinga wuce, sannan ta yanka maka hanya, ta ce duk inda lokacin da kake so ka je inda za ka, ga hanyar da za ka bi, sannan kuma ta daɓe maka wannan hanyar wacce za ka bi. To shine abin da aƙida take wa ɗan adam a rayuwarsa. Abin da inda za ka yi mu'amala sai ta gaya maka, inda za ka zauna sai ta gaya maka, abin da za ka yi sai ta gaya maka. Za ta haskaka maka, ba za ta baka da tunanin kanka ba wanda zai iya gurɓacewa, sai ta nuna maka abin da za ka yi. So da daga ran da ka zare ta daga cikin harkar rayuwa, to daga ran nan ka tafi cikin halaka, baka da abin da zai haskaka maka. Shi yasa kafin Annabi alaihi salam ya bayyana, babu abin da ɗan adam yake ciki banda tashin hankali da kashe juna da wulaƙanta juna da wahal da juna. Amma da Annabi alaihi salam ya zo ya ɗora mutane akan hanya, ya nuna mutane kai wane ne, ga inda kake, ga abin da ya kamata ka yi, ga inda ya kamata ka tafi a rayuwarka, in ka gama ga inda za ka, in ka je ga abin da za ka samu, in ka yi kirki ga abin da za ka samu, in baka yi kirki ba ga abin da za ka samu. Sai suka waye, suka dinga jin daɗi. A lokacin kowanne yana shirye zai ba da ransa, zai ba da dukiyarsa saboda wanda ya zo masa da wannan ga in kai kirki ba ga sai suka dinga jin daɗi. A lokacin kowanne yana shirye zai ba da ransa, zai ba da dukiyarsa saboda wanda ya zo masa da wannan shiryar. To mu sai muka zo muka aje wannan gefe ɗaya, shi yasa muka tarar komai namu ya taɓarɓare ga baki ɗaya, saboda ba da hasken Allah muke tafiya ba, da son zuciya muke tafiya. To wannan shine abu na ɗaya. Na biyu, duk ran da Allah baya maka jagora, to son zuciyarka ne zai maka jagora. Saboda haka abu na biyu da ya lalata muka taɓarɓare wajen tarbiyya shine rayuwar mu gabaki ɗayanta akan son zuciya muke tafiya. Duk abin da zuciyarmu take so shi za mu yi, kuma ko da shari'a ce ta Allah ba za mu bi ta ba sai ta dace da abin da ranmu yake so. Duk inda bata dace da abin da ranmu yake so ba, za mu sa kafa kure ta, mu tattake ta, mu ci gaba da abin da ranmu yake so. In muka zo hira, yadda muke so za mu yi. In muka zo yin sana'a, yadda muke so za mu yi. In muka zo aure, yadda muke so za mu yi. In muka zo muka sami 'ya'ya, yadda muke so za mu tafi da su. Muka samu mulki, yadda ranmu yake so za mu yi. Saboda haka wannan shine abu na biyu da ya jawo mana taɓarɓarewar rayuwa. Abu na uku, shi ma a kowane irin zamani akwai abin da ake kiransa ɗagut. Ɗagutun kowane zamani yakan bambanta da wani. Wani ɗagutun sai ka tara al'ada ce, mutane su riƙe wata al'ada, su riƙe ta ragam, su ƙi saki komai rashin kyanta. Wa'yansu kuma wani mutum ne kawai zai miƙe ƙafa kan jama'a, ya fi ƙarfinsu, ya karɓi mulki a hannunsu inda kawai yake so haka za a yi. Wani kuma tsari kawai za a fito da shi kamar jare hujja, a ce an ba kowa dama kurin ya mallaki dukiya ta inda duk inda yake so, kuma ko mutum nawa zai halaka, ko mutum nawa zai lalata wa tarbiyya, ba ruwan kowa, inda zai samu shi kenan, kuma shine mutum. To mu tamu nan shine dukiya. Dan dukiya a gurin mu ta kai matsayin kama abin da mala'iku suke ce da Ubangiji subhanahu wataala, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To yau haka muke gaya wa dukiya, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ita dukiya ita muke wa tasbihi, ita muke tsarkakewa, ita muke bautawa. Saboda haka da inda ka ga mutum yanzu, daga ina kake? Neman kuɗi. Ina za ka? Neman kuɗi. Me kake yi? Neman kuɗi. Me za ka yi? Neman kuɗi. Da na ji kai shiru, tunanin me kake? Neman kuɗi. Ita kawai, shi kawai ake sawa. Ɗa idan ba shi da dukiya, gurin iyayensa ba shi da kima. Idan iyaye ba su da dukiya, a gurin ɗansa ba shi da kima. Dan talaka ya zo neman aure, ba shi da laifi sai talaucinsa. In yana da abin hannu shi kenan sai a yi masa, babu abin da zai zo nema a yi masa ba. Saboda haka a gari wanda ke da wani abu shi yake. Ko mutuwa mutum ya in talaka ne, sai ga ba ruwan kowa da zuwa jana'izarsa. A makabartan ma sai wanda suka saba hakan. Amma aka ce mai kuɗi ne ya mutu ma, Ba ma zai san an yi ba saboda zuciyar ta lalace. Sai a ce ba za ma a haka kabarinsa ba sai guri mai tauri, saboda za ga mutum yana sara yana nishin, an dawo gida ce ai wane ya wahala wajen aikin nan. Haka zuciyarsa dan ba ta da lafiya take jin daɗi tun da wannan da ya mutu mai kuɗi ne. Akwai lokacin da Annabi alaihi salam ya je haji, a hadisin Rahawaihi, da ya je haji a nan gindin Ka'aba sai riƙe munduwar ɗakin, sai ke ga wa Salmanu radiyallahu anhu irin abin da al'umma za ta zama. Sai ya dinga gaya masa, Salmanu, wannan ɗakin zai zama gurin zuwan almajirai dan bara. Salmanu ya ji ya san tun da ya faɗa haka za, amma bai yi mamaki ba. Ya ce ɗakin nan zai zama gurin zuwan hafizan Ƙur'ani dan gasa. Ya ce ɗakin nan zai zama gurin zuwan masu mulki dan fajirci. Duk Salmanu yana ji radiyallahu anhu. Can sai ya ce al'ummar nan za ta girma mutum don kuɗinsa. To anan Salmanu ya mamaki, ce wannan al'umma ce za ta lalace ta daina ganin girman Allah sai kuɗi? Sai annabi ce haka za a yi. To yanzu mu muka samu kanmu a wannan dukiya, duk abin da ya shafe ta mutane ba abin da ba za su yi ba. To ta jawo mana taɓarɓarewar tarbiyya. Saboda haka duk wanda ya fito neman kuɗi, duk abin da ka gaya masa wanda Allah yake so ko baya so, zai ce maka za a hana shi neman kuɗi ne kawai. Kuma ce ake ko ta wace hanya za a nemi kuɗi, kuma ko ta wace hanya za a kashe kuɗi yanda ake so. Sannan abu na huɗu shine sha'awa. Sha'awar abinci ce, sha'awar tufa ce, sha'awar abin hawa, sha'awar gine-gine, sha'awar al'aura. Duk al'ummar da ta samu kanta cikin wannan, to wannan al'ummar za ta halaka. Ubangiji ya sanya wa ɗan adam sha'awa don ta yi masa ƙaimi yi rayuwa, amma bisa iyaka. Amma in ya ce a kan wannan zai rayu, to komai nasa zai lalace, zai fita daga cikin sahun mutane, zai koma cikin sahun dabbobi wanda suke baha'imai ba masu hankali ba. To mutum zai koma wannan. Saboda haka yanzu tamu al'ummar sha'awa ita ce take juya ta, ga son zuciya, ga dukiya, ga kuma sha'awa ta abubuwan da aka saka a gaba. Ɗan adam kowa wannan shine a gabansa, shi yasa a gaba, a kansa yake rayuwa, a kansa yake tashi. Saboda haka za ka ga duk abin da mutum yake yi, in dai na harkar neman kuɗi ne zai yi, in mutane zai yanka ya tara kuɗi zai yi, kuma mutane sun san yana haka za su zauna da shi don yana da kuɗi. Ɗan adam zai yi tsafe-tsafensa don ya samu abin duniya. Ɗan adam zai yi dukkan abin da Allah ya hana, in dai kuɗi za su shigo zai ce wannan abin daidai ne, kuma jama'a za su halatta masa cewa wannan abin ya je ya yi shi. Haka daga cikin irin sha'awar akwai ƙiuya, ita ma takan shiga. Idan mutum ya zama yana sha'awar wato jikinsa, baya son abin da zai sha wahala, komai sai dai zo masa cikin sauƙi, shi ma sha'awa ce. Saboda haka wannan zai lalata al'umma, ba inda za ta iya zuwa. Bari ba mu misali. Lokacin da Annabi alaihi salam yake, idan za shi jihadi, maza suna tafiya, mata suna tafiya, sai kuma su tafi a ƙasa. Mafi yawan su waɗansu ko takalma babu. Domin akwai wanda ya tafi daga Madina har zuwa Farisa, ko takalmi ba shi da shi. Kuma a hanya da aka dawo ya tsinci kuɗi dinare wanda ke kayan ƙato, ya zo da shi Madina ya kawo. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce ka ɗauka? Ya ce me zan yi da shi, da in zan ɗauka ai da ban kawo ba. Amma ba shi da takalmi. Haka ya je aka yi yaƙin aka gama, aka samu duke da ba taɓa samun irin ta ba a tarihin wato yaƙe-yaƙen musulunci. Mata su je gurin yaƙin, maza su je. Annabi alaihi salamu aikin haji za shi, amma da mace mai tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe a ƙasa, duba nisan Madina zuwa Maka, kilomita 400 da wani abu. Amma Annabi alaihi bai ce kina da tsohon ciki ba za ki iya ba, saboda ba ragwage ba ne. Ana tafiya ma ana zuwa Zulhulaifa ta haihu dan a tabbatar cikin na ya tsufa. Mu ko yanzu mun zama ragwage, san jikinmu muke. Daga nan zuwa bakin rawun ɗin nan mace sai ta ce sai ta hau babur, sai ba za ta iya ba, saboda ita za ta sha wuya, so take ta je inda za ta je da wuri ko ba tare da ta yi gumi ba. Shikenan sha'awa ce kawai ta riga ta aure mu, ƙawazucin abu duniya ya shige mu. Saboda haka wa'annan da suka tattara suka dunkula, dafinsu sai i juye i zame mana rashin tarbiyya. Wannan a kowane irin zamani na duniya, wa'annan guda hudun su ne alama ta jahiliya, alama ta yi wa Allah tawaye. To sai a wannan zamanin namu Mataki na biyu, abin da ya taimaka lalacewar mu na farko shine ci gaba na ilimi. Za ku yi mamaki na ce ci gaba na ilimi. Duk ilimin da aka yi shi ba da abin da Ƙur'ani ya ce ba, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ba da sunan Allah aka yi shi ba, to wannan ci gaban ilimin duk juyin da za a yi sai ya zama illa ga ɗan adam. Sai ya zama illa ga ɗan adam. Ilimi an same shi ya ci gaba, an yi bincike iri-iri, amma duk in ka zaga ka zagayo abin da yake cikin ƙarƙashin ilimin abu ɗaya ne rak, shine gaggawa. In jirgin sama ne da aka ƙirƙiro, gaggawa ce, inda za ka shekara 10 kana tafiya sai ka je awa 2. Noma inda mutum 1000 za su yi kwana 30 suna yi, an yi na'urar da a cikin awa 1 sai ta yi. Shi kaɗai ne ci gaba. Amma a wajen yinsa an haifar da abubuwa iri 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 na lalata ɗan adam. Da zina sai wanda ya je inda take, amma yanzu zuwa ake a yi makarantarta, a koya yadda ake yin ta, kuma a buga shi a kasa-kasai, a sake su. Akwai tashoshin da awa 24 wannan kawai suke yi. A yi a littattafai, a koya maɗigo, a koya luwaɗi ta hanyar ilimi. Sannan a yi na'urori iri-iri wanda za a ba ya mace ta zama ba ta buƙatar ɗa namiji. A yi na'urorin da za a ba ɗa namiji zama ba buƙatar ya mace, ya tsana kawai za a yi masa shi kenan. Duk maganar technological advancement ita ce kawai ta zo da irin waɗannan. Sannan kuma ɗan adam ya kai matsayin da an da wato ci gaban ya kai matsayin da ɗan adam ba shi da kima. Idan wani abu ya zo za a iya harba wani abun. Akwai irin mass destruction weapon, makami wanda yake wato addamaru shamil, da ya zo aka harba shi, in ya zo guri kawai shaƙa za a yi, ba wanda tufafinsa zai yi wani abu, takarda da take gaban mutum ba za ta motsa ma, duk wanda yake da rai zai mutu. To shi ma ci gaba na ilimi ya haifar da wannan. Lokacin da aka jefa atomic bomb a Hiroshima, a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, Hiroshima ta ƙasar Japan, da aka jefa atomic bomb a Hiroshima, sai kuma aka sake jefa atomic bomb a Nagasaki. To a lokacin da aka jefa na Hiroshima, a lokacin mutane suka farka cewa masana sun yi kuskure wajen ƙirƙiro atomic bomb. Atomic bomb na wannan lokacin da aka jefa a Hiroshima, sai da garin gabaki ɗaya, gini ne, dutse ne, itace ne, ruwa ne kamar kududdufi ko wani gulbi, duk gaba ɗayan abin da yake ƙasar gaba ɗaya sai da ya juye zama wuta ce kawai. To shi wannan abin da suka yi a yanzu sun ƙara masa ƙarfi da wajen digiri ɗin da aka ƙara masa ya fa na da digiri wajen 2000 da wani abu. To a wannan ci gaban na ilimi da aka yi, to aka buɗa wa ɗan adam dama yi abin da ya ga dama, saboda ba da sunan Allah yake yin wannan abin ba. Saboda haka ai ta tsorata mutane, a ɗora su akan yadda ake so, saboda ba su da ba su mallaki wani abu da wani yake da shi ba. To wannan ya taimaka wajen taɓarɓarewar tarbiyya a wannan lokaci. Sannan sai nazari na ilimi na zamani da aka shigo da shi a wannan lokaci namu, wanda duniya ga baki ɗaya akan gwadaban wannan lissafin take tafiya. Wannan nazari kuwa na ilimi, akwai nazari na Karl Marx. Karl Marx, shi Karl Marx ya fassara ɗan adam gabaki ɗayan abin da yake tattare da shi kaf a rayuwarsa daga haihuwarsa har zuwa mutuwarsa, babu abin da ɗan adam yake fafutuka a ransa illa abinci kawai. Saboda haka abinci shine a gabansa. Sai ya fassara wannan. Saboda haka aka samu proletariat suka zo suka yi a ƙasashe irin na Rasha, irin su China, aka kafa kwaminisanci, aka kafa tsari na gurguzanci. Abin da yake buƙata shine ɗan adam ba abin da yake gabansa banda ci da sha. Sai aka ɗora mutane akan wannan. To wannan dafin ya shigi duniya gaba ɗaya. Saboda haka zaka tarar duk inda ɗan adam yake ba shi da abin da yake fafutuka irin abinci. In ya zo yana saba wa Allah, kai magana sai ce abinci nake nema. In mota yake tukawa ya saba wa Allah sai ka ce abinci. In tela ne yake dinki sai ka ce abinci. In ma'aikaci ne zai ci hanci ko zai yi wata sama da faɗi sai ce abinci. To tafsirin da Karl Marx yi wa duniya Ta cewa ɗan adam kawai dama abin da kamata ya zama kenan abinci ne kawai, burin sai rayu akan abinci ya mutu kan abinci. Sai duniya ta ɗauki wannan yanzu a kansa take tafiya. Har sai ga wani lokacin saboda gidadancin mu sai a ce ƙasashen Laraba ai sun waye sun ci gaba, kuɗin burodi ana ƙara musu taro, sai a fito a yi ta rigima, sai a yi ta mutuwa, sai an rage kuɗin. Ai ba riba ba ce wannan, ko ba abin yabo ba ne, lalacewa suka yi, kwamanisanci suka shiga. Amma aka taɓa Annabi alaihi sai su yi shiru, in an taɓa Allah sai su yi shiru, amma an fassara su an ce su abin da suke kai abinci. Saboda haka rayuwar mu ta yau duk taɓarɓarewar da muke yi, in an taɓa mutum sai ce abinci yake. Sai mutum ya zo ya shirya fina-finai wanda ba su dace ba, za su lalata al'umma, magana sai ce neman abinci ke yi. Duk wanda zai wani abu zai lalata al'umma nan an magana sai ce neman abinci ke, kuma al'umma ta yarda neman abinci hujja ne a saba wa Allah dan za a samu abinci. Mun wayi gari, ina za ka? Neman abinci. Me kake yi? Neman abinci. Me za ka yi an jima? Neman abinci. Tunanin me kake? Neman abinci. Daga ina kake? Neman abinci. Idan aka shiga neman abinci, Hujjatul Islam Gazali ce abinci za a zama. Za ka tafi neman abinci ne, in ka samu kuma za ka ci abinci. In ka ci abinci kuma za ka tafi neman abinci. In ka nemo abinci za ka ci abinci. Haka za ka dinga yi har mala'ikan ɗaukar ya ɗauke ka. In ya zo ɗauka kuma za ka ɗora hannu a ka kana cewa da Ubangiji, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ubangiji za ka mun haƙuri na minti ɗaya na samu in gyara wani abu Allah da na so. Sai Allah ya yi akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai sauta rara wa mutum ba in ajalin sa ya izo. To wannan yana daga cikin abin da ya lalata mu, tafsirin da Karl Marx yi wa ɗan adam ya sake shi a duniya, kuma wanda yake karatu don da baya karatu dafin ya shigi kowa. Sannan na biyu shine tafsirin da aka yi wa ɗan adam cewa shi ga baki ɗaya rayuwar ɗan adam shine saduwar mace da namiji kawai. Shi kuma wanda ya kawo wannan sunansa Freud. Shi kuma Freud masani ne na psychology, ilimin wato tunanin ɗan adam. Ya yi littafi, a cikin littafin nasa akwai babi da yake kiransa How Man Came to Invent God. Yanda aka yi ɗan adam ya ƙirƙiri tunanin Allah. Shi ce san babu Allah a rayuwar duniya gaba ɗaya, abinda kawai ɗan adam ya sani kawai haka isa mu. Amma to ya aka yi aka ce ana addini akwai Allah, akwai maganar halak ko akwai maganar haram? Sai ce duk ƙarya aiki. A cikin wani littafin nasa How Man Came to Invent God, a nan gurin sai yake cewa wai ɗan adam da yana rayuwa ta jin daɗi, ga uwa ga uba ga 'ya'ya maza. Saboda kawai 'ya'ya maza sai suka ga ga mahaifinsu ya zo ya tsare musu mahaifiya, su suna son su sadu da mahaifiyarsu amma mahaifinsu ya hana shi ke saduwa da ita. Suka rasa ya za su yi su samu dama su dinga saduwa da mahaifiyarsu, ga mahaifinsu yana, suka haɗa baki suka ce mu kashe shi. Sai suka kashe babansu. Da suka kashe babansu sai kuma suka zama sun yi wa mahaifiyar yawa, wannan yana so, wannan yana so, wannan yana so, to ya za a yi? Sai suka ce to mu tare mu haramta ta, mu ce uwa ta zama haram. Sai ce in ka ji an ce wannan abu halak ne ko haram, ya ce daga nan ya samo asali, ba wani zancen Allah. Kada mu je garin neman wannan, ni ina so ke wannan yana so, mu je kuma dinga kashe juna, dan mu zauna lafiya mu ce uwa haramun ce ga 'ya'yanta. To baba kuma da muka kashe shi fa, to ya za mu saka masa yanzu? Ba mu iya raya shi ba, ce mu ce shi za mu dinga bautawa. To shi abin da ya rubuta kenan, kuma yau duniya kusan akan haka take tafiya. Masani ne a ɓangaren psychology shi ya rubuta wannan. Saboda haka duk abin da ake tafiya a kai yau na rayuwar duniya, dan bature bai taɓa zuwa wata ƙasa abin da zai yi doka a kai shine hana sata. Saboda kuɗin da yake so shi ya sata kai ƙasarsa za a sace masa sai ya hana, amma zina baya taɓa hana ta. Zai bar kowa sake, maza da mata su cuɗanya, kowa ya sadu da wanda yake so, ta sadu da wanda yake so, babu wata ƙa'ida. Saboda haka wannan dafin ya riga ya same mu a tsakanin mu masu sallah, matan aure ma wannan abin suke wa gidajensu, sai wanda Allah ya kiyaye. To sai tunani kuma na cewa shi ɗan adam na'ura ce. Halittar jikinsa da Allah ya yi ya masa ƙwaƙwalwa, sannan ya masa zuciya, ya kuma halitta masa wa'yansu ƙwayoyi na halitta wanda su suke taimaka abubuwan da yake tafiya a rayuwarsa.
Su kuma akwai masu experiment, su kuma suka ce ɗan adam kawai haka yake, duk halittar da Allah ya a jikinsa ita ce take motsa shi. Maganar ya ce sai an halatta masa wani abu ko sai an haramta masa wani abu, a'a, a bar shi kawai yanda zubin halittar sai yake abin da yake so kawai. Shi ma sai aka tafi akan wannan. To sai fassara kuma ta Darwin, Charles Darwin, shi kuma ɗan Ingila ne. Shi kuma wannan Charles Darwin ɗin sociologist ne, malami ne na ilimin zamantake. Shi kuma yana da nasa littafin, shi kuma a nasa abin da ya fito da shi yana kiransa evolution. Evolution shine ci gaba. Shi ma yanzu a cikin abin da muke ciki, duk abin da aka zo da shi mara kyau za a gyara, sai a ce zamani ne ku bari. Shi kuma haka ya ce kullum duniya ci gaba take. Yau in an ce zina haramun ce, gobe za ta zama halakci. In an ce sata haram ce, gobe za ta zama halak. In an ce ha'inci haram ne, ce kawai duniya juya take, ba zancen wata ka'ida da ta aje kaza zai dawwama ila mulki ya mutu kaza zuwa ka, a'a. To shi ma wannan dafin ya shiga duniya gaba ɗaya. Duniyar musulmi ta ɗauki wannan, ta riƙe, ta shiga ciki iya wuya tsindin. Yana da cikin abin da ya sa muka lalace yanzu. Mun sauka daga kan abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi. Qur'ani karanta shi muke, muna haddace shi, amma zai zama hujja a kanmu ba hujja a gare mu ba. Saboda duk wannan abin da lissafa ya saba Qur'ani, amma muna hadda Qur'ani, mu je mu yi musabaka, mu yi kaza, mu yi kaza, mu sauke Qur'ani, a zo a yi ta sauka, ana yin girke-girke, ana yanke-yanken dabbobi, amma ba ma bin Qur'anin. Saboda mun riga mun ajiye shi gefe ɗaya. Wannan fassarar da suka yi ta hanyar hikima sun cusa cikin mutane, ya kuma shiga da jahili da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba da wanda ya taɓa zuwa makaranta, ya zama jini da tsoka, ba wanda ya sani. Amma kuma ba yanda za a yi mai su wannan su je gobe kiyama, su je tafkin Annabi alaihi salam su sha ruwa, ba zai ba. Idan aka je shan ruwa, daman mala'iku za su kori mutane. Annabi alaihi ce ala halumma, ku zo gani, sai a ce baddalu ba adaka, abinda ka zo da shi canja shi suka yi, abinda suka ga dama kawai suka sai ce a nesanta su, sai a ƙara koran mutane. To inda muka dosa kenan a yau. Ba abu ne da za mu yi dariya a kai ba, ba abu ne da za mu yi kuka ba, abu ne da in muna da rai za mu tashi tsaye mu gyara shi, mu ga mun warware. Imaninmu da Allah ya tsaya, to sai mun aje dogon buri. Duk shi ya cuce mu gaba ɗaya yanzu, dogon buri. Shi ko dogon buri shine ka dinga tunanin zan yi kaza kwana kaza, zan yi kaza shekara ta kaza, zan yi kaza shekara ta kaza. Duk kana gaya mala'ikan ɗaukar rai ka zauna sai na gama. To sai mun aje wannan, sai mun ɗauki hadisin da dukkaninmu nan mun karanta shi, amma muka ajiye shi gefe ɗaya. Da an zo za a yi huɗa da mutum yana yanke jiki yana faɗuwa, sai kuma jikin mu dinga makyarkyata, yanzu yanzu muke tare da wane, yanzu ya faɗi ya mutu, sai mu ji bakon abu. Annabi sai ce wannan ba bakon abu ne, kullum a haka kuke, kuma haka ya kamata ku ɗauka. Sai ce da mu idza asbahata fala tantazir masa'a, kullum in gari ya waye kar ka dinga jin zaka kai yamma. Wa idza amsaita fala tantazir sabaha, idan ka waye in ka kai yamma to kar ka dinga jin zaka kai safiya. Wannan da muka ajiye shi sa muka lalace gaba ɗaya. Amma wanda da yake jin haka a ransa to zai yi imani, zai ji tsoron Allah, zai yi ƙoƙarin hannu baka hannu ƙwarai wajen yin alheri saboda igirbi abin da ya shuka, zai yi ƙoƙarin nesanta sharri. Muddar muna rayuwa cewa in mun wayi gari ba ma jin za mu kai yamma, in mun kai yamma ba ma jin za mu wayi gari. To wannan ita ce tarbiyyar da mai gaskiya alayhi salatu wasalam ya zo dora mu akai dan a kula dangantaka tsakaninmu da Allah, imanin mu ya tsaya. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, sai muna jin mas'uliya. Mas'uliya shine mu dinga jin akwai wata amana a kanmu. Kai kanka gangar jikinka, ka tabbatar akwai amana a kanka ta gangar jikinka, kar ka halaka shi, kar kai abin da zai halaka, kar kai abin da zai fada cikin garari. Saboda dole ne ka bashi abinci amma na halak, dole ne ka bashi hutu amma ta hanyar da shari'a ta ci, dole ne ka bashi abin da yake buƙata zai ji daɗi ta hanyar da shari'a ta ci. Ka kuma tabbata idan alkiyama ta tashi, Ubangiji sai ya tambaye ka gangar jikinka wane irin abu kai daga ƙuruciya har ka tsufa. Sannan dukiya in ka tara ta, Ubangiji subhanahu ta'ala ba wanda zai wuce gaban Allah alkiyama Sai ya ba wa Allah amsar dukiyarsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe ta. Sannan sai mutum ya ba wa Allah amsar numfashinsa tun daga lokacin da ya balaga har zuwa ran da ya mutu, sai ya wa Allah bayanin yadda aka yi karar da rayuwarsa. Sannan kuma ilimi, shi ma sai wa Allah bayanin iliminsa, wani irin aiki ya da shi. In aka ce ilimi, ba ana nufin kawai ilimin rubutu da karatu ko karanta hadisi ko tafsiri ba. A kin iya miya, yanda ake yin miya haka kika yi, koko kawai dan gaggawa kika yi kika tashi? Kin yi yin tuwo, kin bashi ya danye, ba ki tuka shi ya tuku bai gudaddaji, sai an tambaye ki wannan ilimin da aka baki, sai kin yi bayani. Haka namiji, sassaƙa kake tura amalanken nan, in mutum ya iya ilimi ne, idan ya je kiyama sai Allah ya tambaye shi ya ka tura amalanke, ilimi na baka, sai ka yi bayani a kai. Saboda haka dole mu sai muna jin akwai mas'uliya a kanmu. Ganga jikinmu sai an tambaye mu, numfashinmu sai an tambaye mu, dukiyarmu sai an tambaye mu, iliminmu sai an tambaye mu. Kowannen mai tabbatar wannan maganar za ta zo, ba ta zo ba, ko ba ta wuce ba, kuma kowa sai ya gamu da wannan. To idan mutum yana jin wannan yana rayuwa da shi, to dole duk abin da zai yi sai ya nemi amsa, ya fahimci cewa wannan abin in na yi zai kai ni ya baro ni, in na yi wannan zan tsira. To wannan rashin tarbiyyar, in Allah da za mu neme shi marasa. To sannan na biyu, a wajen wannan jin ce akwai amana a kai, duk ɗan da Allah ya baka to ya ɗora maka amanarsa. Shi sa Annabi alaihi salam ya ce war rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Duk mai gida a gidansa, Allah ya bashi kiwon gidan gaba ɗaya, gobe kiyama sai ya tambaye shi amanar gidan. Ita ma mace a gidan mijinta, Allah ya bata kiwon iyalin gidan, gobe kiyama sai ya tambaye ta amanar da ya danka a kanta ta wannan kiwon. Sai ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗayan ku mai kiwo ne, an bashi amana, kuma sai an tambaye shi akan amanar da aka bashi. Saboda haka amanar iyali tun daga aƙida, a ɗora 'ya'ya akan aƙida ingantacciya mai ƙarfi wadda za su yadda da Allah, su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yadda da musulunci, cewa akan wani abu i taɓa su dangane da addinin musulunci, ko za a kawo duniyan nan a danka musu, ba za su taɓa yadda su ba da su zama musayar addini, su ba da addini su kuma karɓi wannan ba. Amma yanzu da muka daina ba 'ya'yanmu tarbiyya, da yawa 'ya'yan musulmi yau, ba na wani guri ba, na Kano, yan sun shiga makarantu, kafin su gama sai su dinga fita su koma Kirista, saboda iyayensu ba ba su tarbiyya ta imani wadda za su san darajar imani ba. Wanda shi imani ba wani abu na duniya da ya daidai da shi. Shi yasa Ubangiji da ya tashi dan ya gaya mana kimar imani sai ce da mu inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bih wa zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce Ubangiji ya sai rawukan muminai, ya sai dukiyarsu. Kowannen mu nan Allah yana ta yin rai ranmu, kowannen mu Allah ce ya taya mu, in mun ga za mu sayar masa, mu sayar masa duk abin da muka mallaka a duniya. Allah ya ce in mun ga za mu sayar masa, mu sayar masa. Ya turo mala'ika Jibril ya zama wakilinsa, mu kuma ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wakilin mu. Me za mu yi muka yi musulunci za mu yaɗa shi? Ba ruwanka da a baka gishiri ko a baka tufafi ko a baka atamfa, a'a, shi in ka yi shi ba shi da muƙabili a duniya gaba ɗaya. Abu ɗaya za a yi maka, ya ce bi anna lahumul janna, aljanna kawai zai baka. A cikinta akwai abin da ido baya gani. An ce wanda yake ɗan autan yan aljanna shine wanda Allah zai ce tafi ka shiga aljanna, sai ce Ubangiji ya ba guri. Sai Allah sai koma ka shiga, sai ce ba guri, ta cika ta batse, ce koma. To in ya shiga zai samu gidan. Dama ita aljanna ba wanda za a kai shi gidansa na aljanna. Kowannen mu ne in Allah ya yarda da kansa za shi. Ita haka take, shi sake cewa ihdinas siratal mustaqima. Dukkanin mu nan in aka tashi daga nan babu wanda za a yi masa jagora zuwa gidansa, ko akwai? To haka wance yake, in ka bi manzon Allah sallama shikenan ka share kana zuwa ka san gidanka. Amma in ka ki bin sa ka janja, ba za ka shiga ba, ba za ka san da gidan yake, sai ya tafi. Da ya je sai tadda guri.
Yana tadda guri sai Ubangiji ce da shi, ka yadda kamar kwatankwacin duniya a ninka maka ita ninki 10? Sai ce Ubangiji na yadda man. Sai ce to duniya an ninka maka ita ninki 10, wannan ninki 10 shi kuma an ninka maka shi ninki 10, wannan ninki 10 da aka ninka shi so 10 shi ma an ninka maka shi ninki 10, sai an ninka haka haka so 10. Wannan shine ɗan auta 'yan aljanna gaba ɗaya. To Allah ya ce in kai musulunci shi wannan zai baka, amma ba gishiri ba, ba a tamfa ba, ba fegi ba, ba wani abu na duniya ba. Da ba mu koya 'ya'yanmu wannan ban aka zo aka ba su kuɗi sai su bar musuluncin su karɓi kuɗi. Sai mun nuna musu wannan. Sannan a ƙarshe Ubangiji zai ce da 'yan aljanna, ku gaya mun burinku, duk abin da ake da shi sai an bayar ya ƙure. Sai Ubangiji ce kuna da buƙatar wani abu? Sai Ubangiji girman ka ya ɗaukaka, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, ba abin da muke buƙata. Sai Ubangiji ya yaye hijabi kowa ya gan shi. Shine ƙarshen girmamawa da Allah zai wa bayinsa. To wannan shine abin da za a samu an riƙe addini. Sai muka daina ba 'ya'yanmu wannan, muka bari suke kallon abin duniya yana da kima, da an zo an taya su da abin duniya sai su bar addinin su shiga. To iyaye nauyi ne a kansu lallai ne wa 'ya'yansu tarbiyya ta sanin Allah da ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala da tsayawa akan manufa. Sannan Annabi alaihi salam ya gaya mana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane yaro akan musulunci ake haihuwarsa, sai dai mahaifansa ne suke da alhakin canja akalarsa, su raba shi da musulunci saka shi a yahudanci ko a nasaranci ko majusanci. Saboda haka wajibi ne akan iyaye mu lura da abin da yake kanmu na nauyi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala akan 'ya'yanmu. Kuma in kiyama ta tashi, dama in mutum ya gama an gama masa hisabi na kansa akan rayuwarsa da dukiyarsa da iliminsa da numfashinsa da gangar jikinsa, to kuma za a zo maganar iyali, su ma za a dinga bi. Idan bai ba ɗan tarbiyyar da ta kamata ba, to zai ce da Ubangiji ba a koya min komai ba. Shi kuma fa ya ga ta ɓaci zai ce ana koya masa, zai ce to gurin wa aka kai ni? Ubangiji sai ba a gaddama a gabana, ga gidan da za ku shiga. Sai a ɗau uwar da uban da ɗan sai a kai su kurkuku gidan kangararru, ita ce za ta iya maganin mutane. To wannan shine abin da ba a buƙatar a samu kai a ciki. Wannan ɓangaren iyaye kenan. Ɓangaren shugabanci shi ma akwai amana, wanda duk Allah ya ɗauki rigamar al'umma ya danka a hannunsa, rawukan al'umman nan da mutuncin al'umman nan da dukiyar al'umman nan Allah ya danka ta a hannunsa, wajibinsa ne sai ya kiyaye mutuncin al'umma, ba abin da zai taɓa shi, dukiyar al'umma ba abin da zai taɓa ta, rawukan al'umma ba abin da zai taɓa ta, zai taɓa shi. Za a tsara shi komai ya zama ya tafi daidai. Amma abu ne mai faɗi wannan dangane da kare rai ɗin nan, ba ana nufin kurin a kare rai kan mutum ya mutu ba, a'a, kiwon lafiya mai ma'ana, za a kula da lafiyar mutane, na'urorin da za a saka na kula da lafiya, magunguna lafiyayyu ingantattu wanda ba su mutu ba, sannan wadatattun wanda za su kula da lafiyar mutane, wanda zukatansu suna son su taimaki mutanen ba suna jin haushin mutane ba, ba kuma a kawo su a wadace, sannan da abubuwan da ake iya ajiyewa saboda emergency, in wani abu ya taso na gaggawa ko haɗari, gobara ce, faɗawar gini ce, haɗarin mota ne da makamantansu, duk ya zama an tanadi abubuwan da in wannan ta faru za a iya ceton ran mutum. Wannan yana da cikin amana da Allah ya danka shugabanni su kula da shi akan harkar talakawa. Wannan ita ma da aka ajiye ta abubuwa sun ɓaci. Sannan malamai su ma amana ce a kansu ta al'umma, su ga cewa sun wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun dubi cututtukan da al'umma suke ciki, sun kuma sa musu magani, sun warkar da su akan wannan. Su za su yi wa al'umma garkuwa. Duk lokacin da wani tunani gurɓatacce zai shigo, su za su tace su gaya mutane wannan tunanin ba shi da kyau, wannan tunanin mai kyau ne, wannan aikin mai kyau ne, wannan aikin ba shi da kyau. Su al'umma su ne kamar malamai, su ne kamar zaunin ƙwaƙwalwa a cikin jikin al'umma. Idan ƙwaƙwalwa ta motsu, duk abin da mutum zai yi kasan mahaukaci ne. To duk ran da al'umma malamai suka koma gefe ɗaya ko aka daina jin maganar su, to al'umma za ta zama ballagazar al'umma. Duk mai hankalin ya shigo cikin su zai san ba masu hankali ba ne, sai da masu ilimi ake. To saboda ka amanar masu ilimi ce su wannan. Sannan amanar marasa ilimi ce su kuma su ji maganar malamai. Dan wannan ne wata rana Annabi alaihi ya hau minbari yake cewa ma balu aqwamin La yu'allimuna jiranahum wa la ya'izunahum. Me ya samu mutane suna da ilimi ba za su ilmantar da maƙotansu ba, ba za su yi musu wa'azi ba, ba za su umarce su da kyakkyawan aiki ba, ba za su hana su miyagun ayyuka ba? Sai ce me ya samu waɗansu mutane ba su da ilimi ba za su je su saurari ilimi a gurin masu ilimi ba, ba za su ji wa'azin da aka yi musu ba, abin da aka ce da su mai kyau su yi, wanda aka ce mara kyau su bari? Sai ce na rantse da Allah, ko masu ilimin nan su tashi su yi aikin su, ko jahilan nan su tashi su koya, ko in fara yi musu hukuba tun daga nan duniya. Saboda haka abin da Annabi alaihi ya ajiye mana kenan, wajibin mu ne sai mun kula da wannan. In an yi to al'amura za su zama sun gyaru. To sannan abu na uku sai haƙuri. Ko da yake na tsallake wajen amana, dukiya ita ma amana ce, wanda duk Allah ya ba kuɗi ba nasu ba ne su kaɗai, sai sun yi amfani da dukiya inda za su gina al'umma, su kare mutuncin al'umma, su kare matsayin al'umma, al'umma ta samu kwanciyar hankali, arziki ya wadata, kowa ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwarsa. To sannan abu na uku shine in ana son a fita daga wannan hali da ake ciki sai an yi haƙuri. Abu na farko haƙuri a cikin wannan, sai an haƙura wajen gyara. Domin idan mutum ya targaɗe, idan aka zo gyara shi ya fi targaɗen ciwo. Amma in yi haƙuri aka gama wannan, ya ji gama jin ciwon, to in ya gyaru kuma zai lafiya. Amma in ya ce ba zai iya haƙurin wannan gyaran targaɗen ba, to zai rayu a kasare, ƙarshen ta gaɓar ta lalace ta riɓe, amma yanke ta. Shi ma aka zo yanke tan sai ya yi haƙurin rabuwa da ita da haƙurin ciwon yankan, sannan aka yanke zai samu lafiya. So da haka dole ne sai mun yi haƙuri akan rayuwa. Abin da ran mu yake so na sai mun ci kaza, sai mun ɗaura kaza, sai mun aiwatar da kaza, dole sai mun yi haƙuri. Iyaye sai sun ɗauki gaban gabarar tarbiyyar 'ya'yansu. Bari in ɗan bamu misali kaɗan a nan da yake na ga mata ne. 'Ya'yanku mata mafi yawa a yanzu idan suka fara datawa sai ku sakar musu girki. In kuka sakar musu ba koya musu za ku dinga yi ba, ko da kwana 7 a ce kin ga kaza, ga yanda ake, ga yanda ake tura wuta, ga yanda ake son zafin wutar, ga inda ake ragewa, ki zuba kaza na ruwa, ki zuba gishiri kaza, ki kaza daidai lokaci kaza. A'a, sai dai a batta kawai da ka in ta haɗa ta haɗa ko ta halin kaka, in dai har ta zama miya za a ganta ta yi jatuwa, shikenan. Ita uwar ta huta sai ta miƙe kafa. Kullum haka za ta yi, haka za ta yi a hanyar da ta ga ta haɗa ta zama miya, kowa ba haka ake ba, ita ta zama ita ce ka'idarta. Haka za ta tafi. Shi sa abincin yanzu da an ci sai ciki ya ɓaci, nan da nan an jima sai ga miya ta fara fushi, saboda shinkafa nan da nan ta zama a ɗanya, ba a koya mata ba. To ita ma ta yar haka za ta tashi, da ta ga ta taso ita ma kiwuya sai ta shiga, ba maganar haƙuri. Saboda haka wannan hanya ce wacce ya kamata mata su canja, su koya wa 'ya'yansu wannan, sannan a koya 'ya'ya haƙuri, a koya musu tarbiyya. Idan yaro ya taso, na sha gaya muna, idan yaro ya taso ya fita daga gida da takalmi, kullum zai je da takalminsa, yaron nan ba shi da lafiya, yana da illa, in ya girma da haka zai zama matsala ga al'umma. Haka idan ya tafi kullum zai zubar da takalmansa, shi ma yana da illa, in ya girma zai zama matsala ga al'umma. Aikin uwa ne za ta tashi tsaye ta gyara shi kafin ya girma, ta raba al'umma da wannan, ta ɗora shi akan hanya ta gari. Shi ma kuma hanyoyi ake bi wanda za a yi haƙuri in an bi ɗin ɗan zai samu wannan. Sannan a ɗora 'ya'ya akan juriya da kifa wajen koyon ilimi, da kifa ciki wajen haƙuri da malamai, abin da za su ɗora mutum a kai ba cutarsa ake ba. In aka yi wannan haƙurin, to in Allah ya yarda Ubangiji zai taimake mu mu kai ga inda muke so. Idan aka zo harkar sana'a ta kasuwanci, duk wanda aka ɗora shi akan sana'a, to kar ya ce duk abin da yake so zai ci, kar ya ce zai gaggawa da ci da zuci nan da nan so yake zama ya kuɗi. A'a, ya ba kansa lokaci, ya bi matakan da ya kamata abu na sana'a wanda har zai kai ga inda zai zama wani abu ɗin tukunna. Shi ma sai mun samu wannan. Sai mun kuma sami ikhlasi. Duk abin da muka sa a gaba za mu yi, sai mun yi shi don Allah. Shi haƙuri daman in ka yi shi, abin da ka yi na kirki na gyara, to iya inda ka tsaya ka tarbiyanci wanda zai ɗora a kai, shi ma ya ɗora a kai, to ko ba daɗe ko ba jima abin da aka saka a gaba sai an gyara shi. Amma aka yi ci da zuci, abubuwa ba sa tafiya daidai, karyewa al'amura suke yi. Bature duk abin da ya shige mu yanzu ba a rana ɗaya ba, a hankali ya dinga cusa shi, ya dinga cusa shi, ya dinga cusa shi. Lokacin da a nan Kano Mila suka zo, An ce sun je sun tadda wani, sun zo sun kafa gurin ɗaukan hoto. Gida ɗaya ne ɗaukan hoto, amma ana tafiya ana tafiya, ina adadin hoto a Kano. Sai suka je asibiti, sai suka tarar an yi asibiti da akwai ward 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 a bakin harafan alphabet daga A zuwa Z, duk aka yi ward A, B, C, D har zuwa ƙarshen harafi. Sai suka yi suka samu likitan bature ne, kai asibitin da ba kowa dan da na san an ce mana wannan asibitin na bayan mu na kuroda ba a wuce shi haka. Duk wanda larura ta kawo shi zai wuce kuroda sai ya cire takalminsa yana taka san ɗakar da likita jin takun takalminsa. Ta ce gidan likita ne, gidan magani ne, gidan mutuwa ne. Motar asibiti ko mun san lokacin muna yara ga motar asibiti sai Allah ya isa ƙofar na isa. A faɗi wa'yansu kalmomi kice ba za ka ki ɗauke ni ba, za ki ɗauke nawa ba, duk wanda kake so sai ka lissafa ba zai shiga ba. Amma yanzu da me ake asibiti, in aka je asibiti sai ka nemi hanya ma sai ka biya kuɗi. So yau haƙuri suka yi, suka ce, ya ce masa wannan gurin da kuke gani yanzu ba a shiga, akwai lokacin da sai an yi kamun kafa kuma ta tabbata. To shi ake buƙatar mu musulmi mu zama masu haƙuri akan gyara. Duk abin da muka tashi gyarawa mu yi, mu yi, mu yi, ba ruwan mu da sai mun gyara, mu sauke faralin mu kawai, na bayan mu ya zo ya dora ya sauke faralinsa, ko ba daɗe ko ba jima gyara sa ya tabbata. Lokacin da Faranji suka ƙwace masallacin Qudus, ai musulmi suka zo a wajen ƙwace masallacin ba irin balahirar da ba a yi ba, amma masallacin yi karɓuwa, amma suka tsaya akan wannan. Idan an yi wannan khalifa irin su, in magajinsa ya zo wannan yaƙin zai dora, shi ma in yi rasu magajinsa ya zo wannan zai dora. Sai da aka samu shekara 400 ana ɗauki ba daɗi, ana zub da rawuka ko ana zub da jini a kan wannan masallacin na Kudus, musulmi ba sa ba, har aka zo kan Salahuddin Ayubi. Daman tarbiyyanta yara ake akan yadda za a ɗora su akan wannan, har Salahuddin Ayubi ya zo, Allah ya ba da sa'a, shi ya samu dama sai da ya karɓo wannan masallacin wanda tun zamanin Sina Umar da aka karɓe shi, aka sake ƙwace musulmi shi, sai da Salahuddin Ayubi ya zo. A cikin tarbiyya da aka yi masa, a wannan tarbiyya in ya kare shi ma yi wa nasa tarbiyya, sai da ya karɓo masallacin nan. To shine za ka sake ƙwace shi yau shekararsa 60 ba a hannun musulmi ba. To kuma yanzu ba a da irin wancan haƙurin na yadda za a karɓo masallacin, sai dai kanar ya kare kawai su ake da su yanzu. To wannan shi sa na ce sai mun yi haƙuri in muna son gyara, sai mun yi abin da za mu yi, sannan mu ɗora waɗansu a kai su kuma su ɗora har a kai ga inda Allah zai ga wato ya ba mu sa'a al'ummar mu ta komo kan daidai. Amma ba za mu ci dole sai mun gyara da kanmu ba, iya farillar mu kawai za mu yi, sannan mu yi ikhlasi tsakanin mu da Allah, sannan kuma mu yi tsari. To sannan sai raya mutane, haƙurin wajen raya mutane, raya mutane akan abu uku ake. Allah ya ce man ahaya faka annama ahaya nasa jami'an, wanda da raya mutum kamar ya raya duniya ne gaba ɗaya. To hanyar da ake raya mutane uku ce. Shi mutum akwai gangan jiki, to mai ƙoƙari yanda sana'a za ta tabbata, kiwon lafiya, mutane san irin abincin da za su ci. Dan ya zama mafi yawa mata da za su zo haihuwa ga ba su haihuwa sai musu operation, abu ɗaya ne kawai, mafi yawa ba san yanda ake cin abinci ba, kuma a ƙa'ida ba a koya musu. Amma da za a koya mutum yanzu duk rashin lafiyar da ake a yi ƙarin ruwa a yi waye, duk da za a koya mutane ga yadda ya kamata ku ci abinci, ƙarin jini ya wuce a cikin mu sai abin da ba a rasa ba, ƙarin ruwa ya wuce a cikin mu sai abin da ba a rasa ba, tangarɗar haihuwa ta wuce a cikin mu sai abin da ba a rasa ba. Saboda haka sai an raya mutane ta hankar ga jikinsu, ta ba su kiwon lafiya da koyar da su dabaru da tsafta. Wannan abu ne da ya kamata mu yi. Sannan sai ruhi. Ruhi shine muhallin imani, shi ma sai an yi ta wa'azi, an ilmantar da mutane sha'anin addini, sun san Allah, shi'urinsu ya motsa na tsoron Allah subhanahu wataala da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ganin girman Allah subhanahu wataala da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ake raya ruhi. Sannan sai kuma hankali. Kama abu uku ne. Shi kuma hankali ta hanyar ilimi za a ilmantar da mutane, a koya musu yadda ya kamata su yi a tsarin rayuwarsu. Kuma wannan ilimin wai ba sai a makaranta ba, hatta ilimin zaman tare, a koya wa mutum yadda ya kamata ya fahimci abubuwa na rayuwa, shi ma ilimi ne ake wayar da kai, hankali ya zama ya sani. Yanzu bari ba mu misalin wani abu da muke ciki a al'ummar yanzu. Idan kana zaune a guri, wani bako ya zo yana tambaya waye ne, wani a gurin zai ɓarar da baka ce gashi. Kaga iliminsa, hankalinsa ba shi da baya aiki.
Wanda bai san da mai izo ba. Ko mutum ya zo yana tambaya ina ne gidan wane, wani zakakurin kawai sai je nuna masa kaga gidan, kawai sai wuce wasu, bai san me za a wace wainar za a toya ba. Ba mu koya mutanen wannan ba. Dan musulmi ko matar musulmi, kawai wata mace za ta shigo zikau ziyau ta shigo gida, ɗaki nawa ne a gidan nan, sai matar gida ta zauna tana gaya mata a gidan akwai talabijin guda nawa ce, sai ta faɗa. Kuna da rediyo, sai ta faɗa. Kuna da talabijin mutum nawa suke, sai ta faɗa. Daga kallon wannan al'umma ce da hankalinta baya aiki, dan ba mu da security consciousness a cikin tunaninmu gaba ɗaya. Yaro an ka tambaye shi babanka yaushe yake fita daga gida, zai faɗa. Yaushe yake dawa, zai faɗa. Wace hanya yake bi, zai faɗa. Dan uwarsa bata koya masa dabara da zai kare ran ubansa ba. To wannan dole ne sai mun koya 'ya'yanmu hankali, an nuna musu, an ilmantar da su irin abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba. To wannan kenan. So abu na huɗu shine zan bai da shi zama na ƙarshe. Wannan al'amarin sai an haɗa kai guri ɗaya, sai an yi ƙarfi, sai mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Malamai sai sun tashi sun yi iya abin da Allah ya ɗora musu. Masu mulki sai sun tashi sun yi iya abin da Allah ya ɗora musu. Malaman makarantu sai sun tashi sun yi iya abin da Allah ya ɗora musu. Iyaye maza da mata sai sun tashi sun yi iya abin da Allah ya ɗora musu. Kowanne abin da yake kansa na wajibi sai ƙoƙarin wato saukewa. Sannan kafofin yaɗa labarai sai sun zama masu manufa, sai sun zama ginin al'umma suke so su yi, ba rusa al'umma suke so su yi ba. Sai mu rubuta littattafai su ma sai sun zama alƙalaman su ba alƙalami ne da zai zama kamar kumurci mai dafi ba, alƙalami ne wanda ake so ya raya al'umma. To idan muka haɗa kai, kowannen mu izo yi nasa, sannan masu kuɗi suka yi nasa aikin kamar yadda Allah yake so su yi na raya al'umma, to in Allah ya da za ga nan da nan mun dawo kan hanya. Wannan rudewa da talaucin zuci da ya same mu, da talaucin aljihu da ya same mu, da rashin sanin inda za mu sa gaba, to Ubangiji madaukin sarki zai shiga ciki, domin ya ce da mu wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, har zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa. Saboda haka wannan da shi nake cewa Allah ya taimake mu, ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mahaifanmu, ya ji kan magabatanmu, Allah ya mana gafara mu da muke dare, ya riƙa ya gafara ga wanda suka riga mu gidan gaskiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Kun ji bayanin da Malam mana game da wannan maudu'i namu na taɓarɓarewar tarbiyya da yadda za a gyara shi. Inda ma ba musulmi ba, kusan abin ba ma su ne mahallin su riƙe tarbiyya. Mu ɗin da muke musulmi, tarbiyyar ma ta zama dole a kanmu. Mu ya kamata ma mu in taɓarɓare a kanmu shine ma mun ji kunya. Su daman taɓarɓarin ne. Saboda haka ya kamata mu riƙe abin da malam mana bayani, musamman iyaye mata. Duk da an san tarbiyya tana hannun maza da mata, amma mata ya kamata ku ji tsoron Allah, ku riƙe tarbiyyar 'ya'yanku. Nauyin nan da bayanin da malami duk ina kan ku, ina kan mu gaba ɗaya, amma dai kowa ya san mata akwai nauyin tarbiyya a kansu da. Allah ya saka malam da alheri. Allah ya sa abin da muka ji za mu yi aiki da shi. Allah ya ba mu ikon fahimta abin da muka ji. To malam sai tambayoyi. Su ɗora 'ya'yansu tarbiyyar da ɗa za a tarbiyyantar da shi ya fi ubansa, shi kuma uba ya fi kaka. Wato abin da ke kamar yanzu za ga watakila tarbiyyar kaka ta fi ta uban, uban ya fi ɗan. To kamar su yanzu ya za su juya abin ya zama tarbiyyar da suka ba 'ya'yansu ɗan ya fi ma uban tarbiyya, shi ma ta nan uba ya fi kaka.
Kalmar da na faɗa cewa sai zuciyar ta yadda akwai nauyin a kanta, wannan kawai ita ce hanya. Duk iyayenmu abin da suka yi kenan, sun yadda yi mana tarbiyya nauyi ne a kansu, Allah zai tambaye su. Kuma aikinsu da nasararsu a rayuwa shine su gina mu. Na yanzu wannan ne ba sa ji. Shi uban yana ganin kamar yi wa ɗansa kamar wahala ne, ko kuma yana son ɗan nasa yana ganin kamar ba zai matsanta wa ɗansa ba. Amma in ka matsanta masa ka ɗora shi a kai shine zai zama wani abu, amma in ka bar shi a ƙarshe zai kai gabar da zai zo ya baka wahala, kuma ka zo ka ji tausayinsa ba za ka iya gyarawa ba. Wannan ita ce hanyar da kawai za a iya samun wannan nasarar, sai zuciyar ta yadda aikinta ne, ko ta wani irin hali za ta yi haƙuri sai ta tabbatar ta ɗora mutane akan wannan. In ta yadda da haka shi kenan, in ba ta yadda da haka ba shi abin ba zai yi ba. Kuma sannan ita ma uwar ba za ta yi wannan ba sai daga nasu gidan an gaya mata duk abin da zaki a duniya.
In dai ba tarbiyyar ɗan nan ba nafila ne, wannan tarbiyya ita ce farilla a kanki. In ta sayar da wannan ya tsaya a ranta, to za ta iya ranta. Wannan haka yake, kuma haka magana mu mahaifan sun yi. Lokacin da suka zo aka gaya musu, nasu mahaifan su gaya musu farillar kanku, farillar take kanku kawai 'ya'yanku. Duk abin da za ku yi a duniya ba ya ko ka kafa ba, to ba ku yi komai ba. Suka zo suka tsaya kai da fata akan sai sun yi tarbiyya. Wato larura ce kawai ta sa zan yi ɗayar magana. Malam Abdullahi, Allah ji kansa, lokacin na ƙarami mahaifiyarmu in ta sa shi a gaba wajen rubutu ko karatu, sai mahaifinmu lokacin sai ya ji haushi, sai ta ce ko za ba za ka ji daɗi ba, haka zan ci gaba da yi domin wannan ya kamata yi. Nan gaba zai zama wani abu kuma za a ji daɗi, ko mun sauke nauyin da yake kanmu. In yara suka zo aka ce za a yi wasa, sai ce sai na gama koya masa abin da ake, in na gama ya fita wasa, in ya gama shi ke ya fita. Lokacin da nake koyan karatu, in an zo akwai bana manta littafin ishiriniya, ita ce take ɗaukan allo ta rubuta min kamar ƙur'ani, kuma ta koya min, ko ba za ta bari a wanke ta wanke ta sake wani sai ta tabbatar na haddace. Haka suka dinga yi cewa wannan abun shine wajibinsu, idan wata gudunmawa da za su iya ba al'umma to su samar da 'ya'yan da za su iya wani abu. Suka haƙura akan wannan, kuma kullum addu'a, kullum waye zai za a sa shi waɗa addu'a, a je a gaya wa wani iya waɗa addu'a, a kai shi gurin wani a yi masa addu'a, a yi wa wani alheri, ko yi wa 'ya'yanmu addu'a, su kuma suna yi. Wannan shi ake yanzu, shi muka rasa. Zan mafi yawa ma iyaye ba sa lamuwa da cewa ya kamata mu dinga kirki, mu dinga yin abin arziki tare da jama'a domin Allah ya dubi 'ya'yan mu yi musu wani abu. Ko ba a zagin dan wani, in ka zagi dan wani ko ka tsine masa ka rusa 'ya'yanka. 'Ya'yanka ne za su lalace domin dafin kansu zai koma. Duk wanda ka gidansa ya zama kango to shi lalata shi, ko gidansa ya kuma shi kashe gidansa. Sauran shirin tarbiyya da cutar al'ummar musulmi sai abin ya kare akan ɗansa. Saboda haka dai a ɗan taƙaice abin da zan faɗa kenan, iyaye sai sun yadda babu abin da za su yi wa Allah sama da yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Ba abin da suke burin lahira su je da shi gurin Allah irin su je da 'ya'ya masu tarbiyya. Sannan Annabi alaihi salam ya sake gaya mana cewa in ka mutu hanyoyinka na alheri gaba ɗaya Allah ya rufe su, amma sai bar mana uku, cewa Allah ya bar uku, daga ciki akwai ɗa na gari. Ɗa gama gari Allah ba ruwansa da shi, sai ɗan da kai wa tarbiyya wanda aikin hannunka ne, to shine zaka tafi. Malamai sun ce duk mutum yana son rayuwarsa, ina fatan haka ne ko? Yana son rayuwarsa, samuwarsa, sannan yana son zaman lafiyar rayuwarsa, sannan yana son kamalar rayuwarsa, sannan yana son rayuwarsa ta ɗore kar ta yanki. To wanda duk yake son zaman lafiyar rayuwarsa to ya bi Allah. Wanda yake son kamalar rayuwarsa ya ilimi. Wanda yake son rayuwarsa ta zarce kar ta yanke to ya waɗansa tarbiyya. Ko ya mutu bai mutu ba. Wannan shine dan abin da zan iya cewa iyaye suka ɗau wannan to shi za su dinga ɗora 'ya'yansu su dage akan abin da 'ya'yan za su wani abu, ba za su so zuciya ba. Amma shi ɗa daman tsaka-tsaki yake sa shi, ba a tsaurara masa can ba kuma a yi masa sako-sako. Aka tsaurara masa sai ya ɓaci, tsoro zai shiga zuciyarsa, ƙaunar abin arzikin ma za ta fita. Sannan kuma in aka sakwar masa wato gata zai lalata shi. Saboda haka sai an zama tsaka-tsaki. Kuma ita tarbiyya da ake matakai ake ɗauka. Matakin farko shine sai a wayar da kan mutum ya fahimci abin da ake so ya yi, shine mataki. In ya fahimta to sai kuma yabo. In yi wani abu na gari ko a fuska a nuna masa ai murmushi, to ya san abin na gari zai ƙara. Sannan in yi abin da ba daidai ba a ɗaura fuska, zai gane ba daidai ba ne, to shi ma zai gyara. Sannan in an ga wani abu yana nema ya kau, yana ɓoyo ɓoyo kar a gani, to a kau da kai ka a nuna masa an gani don a raya kunya tare da shi. Sannan wani lokacin a dinga bashi labari na mutanen kirki, bai san lokacin da ɗabi'un mutanen kirkin zai dinga shigarsa ba. To wannan ɗan takaici su ake bi. Assalamu alaikum.
Hukuncin 'ya'yan da suke bijirewa iyayensu saboda talakawa ne su, sun fi jin tsoron masu kuɗi. Ta ɗaya kuma tana ɗora da cewa kamar ko kuma 'ya'ya kaga sun fi jin tsoron babansu akan uwarsu, suna raina iyayensu mata. To me hukuncin wa'annan yara?
Shi ma idan yaro ya zama ya taso ya raina mahaifansa, ya fi ƙauna masu kuɗi, laifin daga mahaifan ne. Da tun yana ƙarami suka cusa masa tarbiyya ta ƙaunarsu, ta rashin ƙawazucin abin duniya, to in ya dawo ba zai dinga ganin girman kuɗi ba, ya raina iyayensa. Su suke wannan. Hujjatul Islami da Gazali ya ka kisar wata baiwa Allah. Ya ce wannan baiwar Allah mijinta ya mutu, sai bar mata ɗa namiji. Wannan ɗan nata namiji da ya bar mata, sai take tarbiyyantarsa, amma duk abin da za ta yi a duniya, in za ta ba shi abinci ya ci, ta gama tsara abincin sai ta ba za ta bari ya fito ba, abincin ta fito da shi ba, sai ta kira shi ta ce, to zo ka ɗaga hannu ka roƙi Allah mai karamci, mai kyauta, mai kowa, mai komai, akan ya arzuta mu da abinci. Sai yaron ya yi addu'ar. In ya gama sai ta je ta ɗauko abincin, sai kaga Allah ya amsa addu'a, kaga abincin nan. Duk lokacin da za ta yi masa wani abu sai ta sa shi ya addu'a. To wannan abin da ta sai ta cusa masa ƙaunar Allah da kuma miƙa wuyansa ga Allah, ba duka ba zagi. Sai ya sabu yadda cewa Allah shine abin dogaro, shine komai ya taso zaka buƙace shi, domin shine as-samadu. Ran nan matan nan ta tafi za ta je gurin sana'a, ta bar shi a gida shi kaɗai, ta kulle gida da kuba. Tana zuwa su rigima ta taso, 'yan sanda suka waƙa yayi jama'a, sai aka tafi da ita aka tsare. Matan nan tana kuka, sai da aka tsare ta kwana 3. Kukan da take shine ɗan nan maraya ne, ba kowa tare da shi, gida a rufe, a unguwa ba wanda ya san bata nan, ba wanda zai kula mata da ɗan nan. Ƙarshen ta yaron nan a kwana 3 ya mutu. Amma ta sai ta da shi da abinci baje-baje, hankalinsa kwance. Ce kwana 3 baka ganni ba, ya aka yi ka ci abinci? Ce ya ko ba zan ci abinci, ta ina ka ci? Ba ke kika ce mun ko shi zan ci abinci in roki Allah ya bani ba? Da lokacin cin ya kawai addu'a nake sai in ga abincin gashi. Sai ta ɗora shi akan, to haka ake son iyaye su in suka ɗora 'ya'yansu akan wannan shikenan. Amma ita uwa ta waye gari kuɗi take so, uba ya waye gari kuɗi yake so. An ga idan uba ya ga mai kuɗi yana rawar jiki, uwa ta ga mai kuɗi tana rawar jiki, ya ɗansu ba zai lalace wani ya girma ya ga su da kuɗi ya raina su. Amma da ka nuna masa kirki, ka nuna masa kyawawan halaye, su ake nema gurin ɗan adam, sun fi kuɗi. To a nan gurin ne ba zai yi abin nan ɗinka ba. Kuma ka gaya masa cewa tun yana ƙarami, cewa tun lokacin da aka haife ka ba mu sani ba ko mai ilimi za ka zama, ko jahili, ko mai abin hannu, ko mara shi, ko wani fitinanne ne wanda zai jawo ƙasa tashin hankali ya zama Ojukwu, duk ba mu sani ba, amma ƙaunarka muke, ba abin da ba mai maka. Saboda haka yan uwa suna zuwa suna ta barka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Saboda haka karkare na abin da Allah ya baka na mahaifa, Allah ne ya zaɓar maka. Kar ka zanci baban wani ya fi naka. In aka ɗora shi a kawai ne lokacin da ya girma ba zai raina mahaifansa ba. Sannan a ci gaba da ba da tarbiyya a makarantu. Akwai wata waƙa da Malam Ma'azu Haɗeja yi wanda yake wa 'ya'ya birrul walidaini, yana cewa ka ji farkon samuwarka zaka zo ne bisa kuka. Yana ta lissafa dangi suna ta barka, wane ne har ana goya ka baya. Yace ko ka zamto malami ne, ko ka zamto jahili ne, ko ka zama mai arziki ne, ko ka mutsiyacin ƙasa ne, wanda ke cewa fata ne, duk tunaninsu a kanka, ba su ƙaunar ka yi kuka. Yace to wajibi ne haka kai ma kyautatawa walidaini. Yace kakkare na wa ubanka, rabbana shine ya baka, barzatan ko ya fi naka, bari hangen na wannan ka gode baiwar rahamani. In aka koya wa ɗa ya gode wa Allah duk abin da ya bashi, to Allah da ba zai wa mahaifansa wannan ba. Amma maganar cewa shi ɗa ya fi jin tsoron mahaifinsa fiye da mahaifinsa abu ne guda ɗaya dama na al'ada. Shi ɗan adam kullum a duk lokacin da ka ɗara masa a wani abu ka fi shi, to ya fi ganin ƙimar ka. Amma duk lokacin da yake ƙara kusanto ka, ko a ilimi, ko a dukiya, ko a ƙarfi na jiki, to lokacin da yake jin yana kusanto ka, to fa ka tana ƙara yin ƙasa ne. Shi yasa ko tarbiyyar ta yara idan suna ƙanana, yaro in yana ƙarami a duniya ba wanda ya sani sai mahaifinsa da mahaifiyarsa. Yana ganin ba abin da ba za su iya ba a duniya, ba abin da ba za su iya kare masa ba a duniya. Zai ga watakila babansa ma takalminsa haɗin bauta ne, amma sai baba ka so min jirgin sama, domin yana ganin zai iya. To amma in yana gara girma, yana gane abin da mahaifinsa zai iya da zai iya, to kimar uban tana ƙara ƙasa.
Ita ma uwar tana ƙara ƙasa. Shi yasa yarinya in ta girma ta gansa me sai ga ta raina mahaifiyarta, domin tana ganin ƙarfin ya zo ɗaya, wataƙila za ta iya, wato za ta iya sintiɓar uwar ta fita da ita jiki ba ne. Magana ce ta haka Allah yake so kai kamata na yi, to a nan ne kaɗai wannan zai tabbata. Assalamu alaikum.
Take cewa wai menene hukuncin ya mace da take faɗi na faɗi wata mahaifiya tana faɗa, ita ma tana faɗa?
Saboda haka mahaifiyar kar ta da su faɗi na faɗi din, in abu ya taso na faɗi na faɗin sai ta batta. Amma idan abun ya wuce ana zaune lafiya, sai ta kira wata, wance, wannan abin da kike ba daidai ba ne, ni fa haife ki, ba irin wahalar da ban sha ba, ni Allah ya ce ki bi aljanna, ba za ki shiga ba sai na ɗauke kafata, kuma abin da nake so na alheri gare ki yafi yadda kike son kai. In ta yadda kanta ta san matsayin mahaifiyar, amma kuma sai addu'a. Abin da duk mu kenan, duk abin da za a yi wa 'ya'ya, addu'a ita ce sama. Sai suka ce waye? Sai ce Uwaisul Qarni, mahaifiya yake da ita, biyayyarsa ga mahaifiya ita ce ta bashi wannan matsayin gurin Allah. Kuturta ta fito masa, ya ce da Ubangiji shafe ta, bar mun alamar ta a goshi. Allah ya shafe ta, bar masa alama a goshi. Zamanin Sina Umar radiyallahu yana khalifa, mutanen Yaman suka zo aikin haji. Shi yana ɗan asako, saboda ba shi da komai, matashi ɗan asako ne, dabbobin mutane ake ba shi je kiwo, in an koma da yamma kowace ta koma gidansa a biya shi, shine ɗan asako. Ya taho har maka aikin haji da dabbobin, saboda ita ce sana'arsa. Ya zo, sai na Umar ya tambaye su, ina mutanen Yaman? Aka ce ga su. Akwai mutane na Karan? Suka ce eh, ga mu. Ya ce a cikinku akwai Uwaisu? Suka ce akwai, amma ba wanda kake magana ba, wani yaro ne dan asako ba mai kuma. Su sun ɗauka daraja sai an ga mutum da wasu manya-manyan kaya yana tafiya shin kitibin shin kitibin, mafi yawan duniya haka suke ɗaukan daraja. Sai ce yaro ne yana nan a dawa ma, yana wajen Arfa da dabbobi yana kiwo. Sai ce a kai shi, a kawo masa shi. Aka zo suka haɗu da shi, ya ce kai ne Uwaisu? Ya ce eh, ni ne. Daga ƙasar Yaman? Ya ce. Daga Karan? Ya ce i. Ce kana da mahaifiya? Ce i. Kuturta ta fito maka? Ya ce i. Ya ce ka roƙi Allah ya janye? Ya ce i. Ya ce ga alama ta nuna masa. Sai na Umar ya ce da shi da sai na Ali su biyu da sauran sa, ya ce kai mana addu'a, ka roƙa mana gafara gurin Allah. Sai sai ai ba zan ba in ware wani mutum kawai shi kaɗai masa. Sai suka ce wannan tambayoyin da ka ji mun maka, muna zaune annabi su shi ya gaya mana wannan sufofin naka gaba ɗaya kafin ka zo duniya, kuma ya umarce mu in mun ganka mu roƙe ka kai mana addu'a. So shine ya musu. Amma dalilin da isa ya zama haka, biyayyar mahaifiya. Ko mace ko namiji, muddar mutane za su bi mahaifiya, to Allah zai musu abin da ba su taɓa tsammani ba. Saboda haka ayi wa ya'ya addu'a, ai ta ƙoƙari ana wannan abin, abu ne ba kankane ba bin mahaifa. Assalamu alaikum.
Akan kaman iyaye mata da kai magana masu akan ciniki ko tura 'ya'ya haka fitoci, wato kamar irin masu tura 'ya'yansu wasu ƙasashe don su yi wani aiki na baɗala samu kuɗi, kamar abin da ke cewa women trafficking ɗin nan, shine ke so malam ya ja hankalin iyaye masu irin wannan.
Assalamu alaikum. Na gane wannan tambayar kuwa? Na samu kuɗi wannan dama ai ba daidai ba ne wannan dama. Ai ko duniyar kafirai ce ta haka, sun san ba su daidai ba, balle masu sallah suna kalmar shahada. Wannan ba daidai ba ne. Ba ma wannan ba, tura 'ya'yan ma da ake ƙasashen waje su yi karatu, ya mace a tura ta wata ƙasa ta je ta yi karatu, ta je ta zauna ita ɗaya, ba daidai ba ne. Ya saba wa Allah, ya saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin tawaye da rashin tarbiyya. Domin Annabi alaihi salamu ce bai halitta ga matar da ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba ta yi tafiyar kwana ɗaya da wuni ba muharramanta. Amma yanzu ta saboda mun kangare mun sakandanta, Allah bai isa ya faɗa mana mu ji ba, manzo Allah sallama bai isa ya faɗa mana mu ji ba. Abinda ran yake so kawai za ta je ta yi karatu, in ta dawo wataƙila ta samu aiki, wataƙila ta rasa aikin, kuma in ta gama aikin ma ga baki ɗaya kowane iri ta samu, akwai ranar za ta yi ritaya ta bar wannan aikin, ko tana tsakiyar aikin ta mutu, a ɗauke ta makabarta a je a binne, aikin ya ƙare. Wancan da ta ƙi bin gurinsa za ta dole. Su ma mahaifin haka, mahaifin haka. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Tura su ma wata ƙasa a ce su je su yi wani karatu daban, su je su zauna ba kowa nasu, haramun ne.
Saboda haka sai a yi hattara da irin waɗannan abubuwan. Da abin da ake so 'ya'ya a koya musu tarbiyyar da za su san darajar kansu, su san su 'ya'ya mata ne, su san cewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala jinin haila da ya sa musu, ya sa musu ne don girmamawa, don karramawa, don ya bambanta su da duk halittar Allah. Domin wannan jinin haila tace mahaifa ike a samu ɗa na halak wanda nasaba za ta tabbata kuma sarakuta za ta tabbata. In banda mutum ba wanda yake da nasaba, ba wanda yake sarakuta ta auratayya, amma abin da yake tabbatar da wannan jin haila. Saboda haka ya mace in ta zama tsatsarka, ba ruwanta da kowane irin ɗa namiji sai wanda Allah ya halitta mata, to ta zama mutum. Ko mata ko ba na musulmi ba suna ganin kima kansu. Mai bautar rana, Ubangiji ya gaya mana a cikin Ƙur'ani, ta zo fada Annabi Sulaimanu alaihi salam, amma da ta zo ta tadda guri ta ɗauka ruwa ne, sai ce sai ta janye tufafinta domin har ƙasa tufafin yake. Rana take bauta, amma a mazauninta na ya mace wajibi ne ta rufe jikinta. ‘Ya'yan Annabi Shu'aibu alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam ya tadda su a bakin rijiya, sai kasa haƙuri ce, ma ka kuma me ya same ku na gan ku anan? Fitowar ku ba ka'ida ba ce, ya saba ka'ida. Suna ganin haka sai suka ba shi amsa biyu. Ta farko ba su fara gaya masa dalilin fitarsu ba, sai su gaya masa tarbiyyar da suke kai. La nasqi hatta yasdura ri'a, ba ma ba wa dabbobin ruwa sai duk maza sun gama sun tafi, ba ma haɗuwa da su. Hankalin sai kwanta, sai ce wa abuna shehun kabir, fitar mu kuma dalili larura ce, baban mu tsoho ne tukub, ba shi da ɗa namiji wanda zai masa wannan aiki. Shikenan sai ce to ku koma gefe ɗaya. Sai ya ɗauki ruwan duk ya ba su, sai ce mu je in ga gidanku. Ya wuce gaba, su suna baya domin kai ga dunduniya sai ci amanar mahaifan. Suka wuce, aka ji ana zuwa, ita yar da ɗaya daga ciki sai ta yaba, sai ta ga ai dalilin da yasa suke fita ya wuce. Sai ta ce baba ka ɗauki wannan aiki, ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin. Mafi buƙatar aiki wanda ya fi alheri ka ɗauke shi aiki ƙarfa wanda zai iya aikin kuma mai amana ba zai almundahana ba. To wannan yana da ƙarfi domin gugan da mutum 100 suke jawa shi ya jawo shi kaɗai. Sannan gashi da amana, ɗauke shi aiki. Shikenan ta man hanya ta share wa kanta don ta samu ya aure ta. Shikenan aka yanke wancan, aka ba shi aikin, ya ce to za ka min aiki shekara 8, amma sadakinka shine ka yi min aikin ya zama sadakin wannan yattawa. Sai ce ya yarda, ya ce ka ƙara 10 biyu suka zama 10 duk naka ne. To hakan yi kuma aka aure ta. To wannan shi musulunci yake ta koya mana yanda ya kamata mu kula, mu lura da 'ya'yanmu mata, domin Ubangiji ya hana mu yanke nasaba. Hal tawallaitum, hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, Allah ya ce wa tuqaddimu arhamakum. Takadiul arhamu shine barin 'ya'ya mata sasa kai ba tare da tarbiyya ba, a bar su ba sa bambance halak da haram, ba kuma sa kamun kai su dinga jin su waɗansu ne. To a nan an lalata al'umma, an rikita ta, ta kuma tashi daga al'umma tsatsarka ta koma wata daban. Shi yasa za ku ga mu tamu al'ummar wannan tsarkin, shi yasa in muka haɗu guri ko rufaffen guri ne, in ka taho daga nesa ka zo baka jin wari. Amma idan arna suka haɗa guri ko me suka sa kana zuwa zaka ji wari, saboda ba su da wancan tsarkin. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ne game da kamar mata waɗanda suke ma'aikata ne, suna fita za su ta wajen aiki, kuma ga tarbiyyar yaran a gida tana karanci. Wasu ma suna ɗaukan kamar nani haka masu kula da yara, ko kuma su bar 'ya'yansu manya su kula da su. To shine suke so malam ya ba shawara kamar matan da suke aiki su kuma me mafita yadda za su inganta tarbiyyar 'ya'yan nasu.
Assalamu alaikum. Ita nani in aka ɗauka aikin da kawai ɗaya ne, ta ga yaro bai ji kuka ba, bai ji yunwa ba, kuma ba a samu datti a jikinsa ko tufafinsa ba, ita iya aikinta kenan. Ta mai da ɗanta ya zama salihi ba, kawai ya ci abinci ne, ta yi masa tsafta kuma ta kare shi kai faɗi karye ko ya targaɗe ko ya dauji. Ya zama fajiri gobe kiyama ko Allah zai tambaya, aikin ku ba zai fidda ku ba. Saboda haka wannan maganar aiki ta mata teku ce ta ɓarke, musifa ce.
Dan sarahatan zan gaya muku, ina daga cikin wanda baya goyon bayan wannan. Kuma na taɓa faɗa shekara 15 da suka wuce, na ce an kusan daina auren Allah da Annabi a ƙasar nan. Domin tun da tunanin mata zama kowa ce sai ta je aiki, to an daina auren kirki kuma an daina tarbiyyar 'ya'ya. Kuma wataƙila za ku yi mamaki na da na faɗi haka. Abin da nake nufi a nan shine, a al'umma mai hankali ba za ta taɓa yadda matan su zama duk ma'aikata ba. Aiki akwai wanda dole sai mace ta yi, in ba ta yi ba al'umma ta yi wa Allah laifi. To ba shi ake nema ba. Ba a neman aikin da za a fidda al'umma daga zini Allah, fidda al'umma daga zilla da wulakanci da ƙasƙanci na rayuwa. Duk aikin ne, likitan haƙori ne, likitan ido ne, likitan ƙashi ne, harkar ungozoma ce, waɗannan da kuma abin da ya shafi scanning, wannan wajibi ne mata su yi. Idan mata suka bari ba su yi wannan ba, aka bari maza ne suke kula da waɗannan ɓangarori, to an yi wa Allah laifi. Don ana da matan da suke da yawa, suna da ƙwaƙwalwa da za su yi, sai dai al'ummar gabaki ɗayanta ba ta kallon wannan, ta mai da abin ya zama yayi, kowace a ce aiki take ta samu abin da za ta zuba aljihunta, kullum tana ta faman ƙyale-ƙyalen sayi wannan, sayi wannan, sayi wannan. Dan da yawa saboda abin ya zama wasifa, za ga wata ta zo ta samu wanda zai aure ta, ce in dai wannan ne da za ki yi, a lissafa abin da ake biyan mai wannan takardar taki, kwalin naki, a lissafa abin da ake bayarwa duk wata, shekara albashinki, salary da allowance nawa ne, zan ɗau nauyi na biya. Wani ma zai ce shekarunta na aikin gaba ɗaya wanda zai kai ta ritaya a biya ta, zai haɗa ibata nan take, ta ce masa ba ta buƙata, sai ta aiki. Kwa ce wannan abin na lafiya ne? Kwa ce ƙaunar Allah ce ta sa a yi haka? Kawai ruwan yanci aka sha, shaiɗan ya kaɗa mutane kangare, ya ce da Allah daman la tajidu aksarahum shakirina, sai ne maganin su, sai ka samu mafi yawan bayan ka ba za su gode maka ba. To wannan shine abin da muka shiga. Sannan ya ce tafarkin ka mai kyau mustaqimi, sai na zaune musu shi, ba za su bi shi ba. To wannan inda kuka dosa kenan. Al'umma ta yadda akan haka za ta fi, amma ku ɗauki abin da yake wajibi na mace, shi za ta yi ta aiki. To na shari'a ta yadda shi ma a je a yi, amma idan miji zai ɗau nauyi, yan uwa suna iya ƙoƙarin su, to i wani abun ba wannan ba. Sannan kuma harkar koyar da yara karatu, ita ma kun batta. Sai mu ga ƙabilu sun zo nan, sun zo sun kama hayar gidaje namu ne da kangwaye, ko su fi ku ilimin ba, sai su tara yaran, a tara su suna koya musu pidgin English, su ce sai sun tsefa kansu, sai sun tafi ba ɗan kwali, sai sun saka ɗan ƙaramin siket, ba za su ɗaura zani ba. Wanda ilimi bai ce ba zai shiga ƙwaƙwalwa ba sai an masa wannan. Amma saboda su lalata al'adar mu sai kuka bar su suke yi. Kuna da karatu irin nasu, amma kun ƙi ku je ku yi wannan aikin. Sannan maganar abin da mace za ta yi ta samu abinci, ta je ta koyi sana'a, ta koyi abinci, girki iri-iri wanda aka saba, ta zama tana yi a cikin gidanta. Idan wani abu ya taso, ko gwamnati za su yi mitin, ko za a yi wani taro, a ce ɗan uwanta maza sun yi tallan abin da take yi, a zo a bata kwangila ta yi, ko kuma a bata lada ta zo ta yi aikatau, ta zo ta yi a biya ta, nan da nan za ta yi kuɗance. Duk ba a yin wannan, wanda ya kamata a ce an bi hanyoyi irin waɗannan. Cikin gidanku in kuka dasa irin su inabin nan da makamantansu, nan da nan na tabbatar gida irin namu haka in aka samu da ɗan faɗi, inabi in ka tasa shi a nan gidan, ina tabbatar muku in dai ya yiwu, ba abin da zai gaza mace a cikin shekara ta samu abin da zai wuce miliyan 7 a iya gidanta kawai. Amma ba kwa wannan hanyar duk da za ku samu suna da yawa. Yanzu kamar faɗin makarantar na cewa inabin za a zo a saka, ina da imanin a shekara a wannan makarantar faɗin ta aka saka inabi, za ku dinga samun kuɗin da ba zai gaza miliyan 20 a wata a shekara. To kun gidadance da gangan, Turawa sun turo ku kawai don su lalata gidajen, su lalata tarbiyyar 'ya'ya. Kun dai ɗauka ba wata hanya ta samun kuɗi sai wannan. Kuma da mazan da matan ya zama haɗu da cewa wai babu aikin yi, wai sai in mun je mun yi aikin da za a biya mu a wata. Shi ko wannan yanzu mai kasa tumatiri da yake sayarwa, abin da yake samu a wata ya fi na mai PhD doctor a university. Amma ba mu gane ba.
Mun bar abubuwa suna tafiya, muna rusa gidajenmu, muna lalata iyalanmu, duk abin da ya kamata mu zama wani abu mun ƙi. Saboda haka ni abin da nake faɗa kenan, su ku yi hattara da wannan abu, ku farka daga baccin kasa, ku auna ku ga abin da zai muku daidai a nan duniya, ku yi arzikin duniya kuma yi mana daidai a lahira, mai arzikin lahira. Assalamu alaikum. Eh, ta ban gane ba cewa wace hanya za a samu fita. Neman abinci da yake faɗa ya zama na rayuwarka gaba ɗaya ta zama kan abinci ta. Wannan shine magana. Ya zama baka da tunani sai abinci kawai. Bai kamata ɗan adam ya zama haka ba. Shi abinci ana cin sa ne dan larura a rayu, amma ba a rayuwa dan a ci abinci. Idan mutum ya zama dabba zai zama rayuwa yake dan ya ci abinci, shine burinsa kawai. Mai hankali kuma yana cin abinci ne dan ya zama tilas sai an ci za a rayu a yi wani abu. Wannan shi ake yi. Harkar neman abinci ko sana'a a musulunci ai hanya huɗu ce rak. Hanya ta ɗaya ita ce ihrazul mubahat. Ihrazul mubahat shine ka shiga dawa, ka iya kama barewa, ka iya kama jimuna, ka iya kama zabin daji, ka iya ɗiban ƙwansu, za ka iya yin itace, za ka iya yin ciyawa, ingilici, duk abin da ya shafi wannan hanyoyin gabaki ɗaya. Ka je kai su, ka kamo kifi, ka kamo kada, ka shiga ruwa, ka samo zinare, ka samo lu'ulu'i, ka samo murjani. Duk hanya guda ɗaya ce, ita ake kira irazul mubahat. Allah ya da duk inda ka bi ta wannan ka samu kuɗi halak ne. Sannan hanya ta biyu shine tawalludu minal mauluk. A tawalludu minal mauluki, kina da kaji, in suka yi kwai ko dubu nawa suka yi halak ne. In kika dasa gwanda ko goba ko lemo ko mangwaro ko inabi ko nawa ko tan nawa yi ko tan miliyan cika teku yi halak ne. Shine tawalludu minal mamluki. Ko shanu ko tumaki ko awaki, duk abin da ka mallaka zai hayayyafa ya karu, wannan halak ne. Ita ce hanya ta biyu da shari'a ta yadda ka mallaki dukiya ka ci abinci da ita. Hanya ta uku ita ce halafiya. Halafiya akwai gado. Lokacin da wani wanda zaka gada ya rasu, aka ɗauko abin da ibari aka baka, ka maye gurbinsa, ko a baka kyauta ta inda ka cancanci kyautar, ko a baka sadaka lokacin da ka cancanci cin sadakar, ko a yi wani waƙafi, a ce an yi waƙafi na abu kaza ga mutane masu iri kaza, kuma kai ka shiga cikin wannan zirin, ko wani abu ya faru a gaɓarka aka yi maka wata illa aka biya ka diya, ko aka yi wani naka wani abu aka biya ka diyar ransa. To wannan hanya ɗaya ce, ita ce ta uku, ita ce halafiya. Duk abin da ya shigo maka ta wannan a shari'a halak ne, za ka yi amfani da shi. Hanya ta huɗu ita ce uqud. Uqud akwai kasuwanci, saye da sayarwa, akwai aikatau, akwai haya, duk wannan suna ciki. Kuma amma su ne suke da hukunce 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 hukunce. Shi kasuwanci shi ke da hukunce hukunce iri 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 iri, wanda in ka ƙi bin hanyoyin da aka ce, ƙarshe ka faɗa cikin garari. A nan ne za ka tara haramun, ka je ka ci haram, ka rayu da haram, kuma mutum je faɗa garari. To in ana neman wani abu, to hanyoyin da ake bi a samu kuɗi wadda shari'a ta shimfiɗa ɗin, wa'annan uqud su ne wanda ya kamata in an tashi a tunda makaranta ake ana bincike a kansu, ko kuma in ma ba a bincike a kansu ya samu abinci, to ya je ya tambayi masana, ya ɗauke la ya hilu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lahi fihi. To in suka gaya maka wannan sana'ar daidai ce, ga kuma yanda ya kamata kai, sai ka yi. In suka gaya maka ba haka ya kamata kai ba, ko daidai ce amma ga hanyoyin da zaka kaucewa, sai kai aiki da wannan. To in aka ɗauki wannan shine za a samu huta akan abin da kuke magana. Assalamu alaikum.
To shine take so malam mata bayani wanne ne malamin duba, wanne ne ba malamin duba ba.
Maganar malamin duba ba nake tsammani, sai dai tunda an rubuto malamin duba shine wanda zai gaya muku abin da za a yi in an jima, shine malamin duba. Wani ya zo neman auren yaki, ki ce to sai mun je an duba mana, a je a faɗa, sai ce to dakata, ya sunansa, ya sunan yarinya, sai ya karanta ƙur'ani kuma ya buɗe ƙur'ani, sai ce to ai wai a cikin ƙur'anin ya duba, harafan ƙur'anin ya duba ya gani, sai ce auren nan da kyau, akwai alheri ko ba alheri. To wannan malamin duba ne, ƙur'anin la'antarsa yake yi. Ko ƙur'anin ya buɗe karanta, ƙur'ani ya la'ance shi, ya zama hujjatun alaihi la hujjatun lahu. Ko.
Kuma da kuka je kuka yi, wanda duk ya je aka yi masa aka yi Ƙur'ani ya zama hujjatun alaihi la hujjatun lahu. To wannan duba ne. Ko a zo a yi a ce a samo sunansa, a samo nata, a haɗa, a ce ai ma'i da nari, shi ma wannan duba ne. Wanda zai zana ƙasa shine ramulu, shi ma duba ne. Wanda zai amfani da taurari munajjimu, shi ma duba ne. Wanda zai amfani da rauhani, shi ma duba ne. Wanda zai amfani da aljan, shi ma duba ne. Dukkanin waɗannan babu wanda Allah ya yarda da shi. Kuma duk ran da mutum ya je gurin ɗaya daga cikin waɗannan ya gaya masa magana ya yarda, sai ya kwana 40 yana sallah Allah ba zai karɓa ba. Kuma yanda mutum in yi alole shiga ban ɗaki ya bayan gari ko ya bawali ta warware, haka alkawarin da yake tsakaninsa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na la ilaha illahu haka ya warware. Wannan shine matsayin duba. Amma malamin da ba na duba ba shine wanda zai gaya maka Allah, ya gaya maka hukuncin shari'a, kaza halak ne, kaza haram ne, ya kulla dangantaka tsakaninka da Allah ta imani, ta ƙauna, ta ganin girma, ya kulla dangantaka tsakaninka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ganin girma, ta ƙauna, ya tantance maka halak, ya tantance maka haram, ya tantance maka wato mustahabi, ya tantance maka abin da yake makaruhi. Wannan shine malamin da ba na duba ba, kuma shine daga cikin warasatul anbiya, magajin annabawa. Amma wayancan auliya wato ansaru shaidani, shi sa aka ce su malamai na kirki su ne auliya rahman, ko ulama sunnati auliya rahman, su ne masoya Allah. Wayancan kuma auliya shaidani kenan, masu taimakawa shaidan su lalace kuma su lalata waɗansu. To wannan shine abin da zan iya cewa a kansu. Assalamu alaikum, kuma Allah kiyaye.
Tana tambaya, tana cewa ni a gidan yawa nake, amma idan na ga yara suna yin wani abu da ba daidai ba, ina yin ƙoƙarin na tsawata musu, musu faɗa. To amma iyayensu ba sa so. Shine a ƙarshe na yanke shawara na daina, sai na daina musu faɗa. To shine take so ta ce mai malam zai ce.
A ne ko ina cewa gara ki ci gaba yi musu faɗan gwargware ku, domin idan kin guji zuciyar iyayen yaran to kin faɗa fushin Allah. Abinda muke in wani yana yin ba daidai ba, ko babba ko yaro, in ka ja baki kai shiru, ka tabbatar in dai ka tafi lahira sai Allah ya tuhume ka a wannan, domin ka zama mai almundahana. Abin duk da muke yanzu almundahana muke wa junanmu, domin ƴan uwan juna ne musulmi, kowanne kamar mudubi kamar mata ya zama a gurin ɗan uwansa. Duk abin da ya kamata kai magana ba daidai ba, ka ƙi magana, gobe kiyama sai Ubangiji ya tutsiye ka, ya tambaye ka akai. Sannan kuma shi wanda yake jin haushin, idan ranar kiyama akwai raddul mazalimu da Allah yake zai bi maka kariya karɓan maka. To daga ciki akwai wannan, zai zo ya ce wa Ubangiji, wane yana ganin ina yin ba daidai ba, ashe ina da haƙƙi a kayinsa ya kwaɓe ni, ya ƙi kwaɓata, karɓan mun haƙƙi, sai a ɗebi sallar ka a biya shi. Saboda haka in kuka ƙyale mutane suna irin wannan, mutum ya ba daidai ba ku ƙyale shi, to ba za ku tsira ba. In kiyama ta tashi ibadun mutane za a ɗauka a biya shi. Rayuwar musulunci ba rayuwa ce ta almundahana ba. Saboda haka ki ci gaba da ɗora su akan daidai gwargwadon abin da za ki iya. Ko da iyayen za su zo su yi zawaro su muke harbin iska, su gwa'a muke magana, su yada muke da magana, ki rabu da su, domin su ke kuɓuta gurin Allah subhanahu wataala. Shikenan. In kuma aka mayar muke da martani ko aka zage ki, kar ki ji haushi, kar kuma ki rama, ki duba cewa Allah ne yake son ki wannan kuma dan shi kike, sai ki tsaya iya nan kawai. Assalamu alaikum.
Tambaya take kuma da addu'a da kenan. Take cewa malam ita dai tana da zafin kishi, to har tana haɗa mijinta da abokiyar zamanta. To shine yanzu take so malam mata addu'a kuma ba ta shawara tunda ta ji karatu. Allah ya saka.
Da shiga wannan dai zan ɗan gyara dajiya a waccan da na yi ta iyaye suna jin haushin anewa 'ya'yansu faɗa. Shine wato abin da yasa suke haka, ba sa ɗaukan yi wa ɗansu tarbiyya tilas ne a kansu, shi yasa suke haka. Amma da na san ko a hanya mutum ke tafiya ga yaro ya ba daidai ba, zai balli itace ya tsatsaula masa tsamangiya, kuma in ya je gida yana kuka sai a ƙara masa. Kuma inda za a ga wanda ya sai an masa godiya. Idan mutum ya yi wa ɗan maƙoci faɗa ko yadda ke shi, iyaye suna ɗauko goro a zo har gida a ce wani ashe kai kada ke wani ga goro, Allah saka da alheri, ashe in mun mutu ƴaƴanmu ba za su lalace ba. Masu hankali kenan. Yanzu duk hauka muke a cikin riga kawai. Saboda ya kamata mu yi hattara, ƴaƴanmu su ne jarinmu. In ba mu ba su tarbiyya ba, mun cuci kanmu gaba ɗaya, mun yanke kanmu kaf.
Su tarbiyya ba, sai ku zo ku tara 'yar nasu ba wa nasu 'ya'yan tarbiyya, namu 'ya'yan sun bayin su bayan da za a yi. Ba Falasɗinu ba faru a tsakaninsu, ba abin da zai hana nan ma abu ya faru, sai dai mutane sun sai ta me wannan zafin kishi ta ce addu'a take so, haka zo yin addu'a sai a shigar, amma ta haɗa mijinta da kishiya wannan haramun ne, bai kamata ta yi ba. In kuma ta ci gaba tana yi tana jin daɗi, to Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani, la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. In mutum zai je jikin bango ya ɗauki ta maula bal ya buga, bata dawo kirjinsa ba, to mutum zai makirci bai dawo kansa ba. In dai Ubangiji subhanahu ta'ala shi a hankali ike bi, shi in ka bashi rance yanzu to sai a hankali zai biya ka, ba lokacin da kake ba ba zai baka ba, domin yumhilu wala yuhmilu, jinkiri yake baya gaggautawa. In kai abin arziki a hankali a hankali sai ka ga ranar zai rama maka, in kai sharri a hankali hankali sai ya mai da wannan abu a kanka. Shi sa babu wani abu na duniya da ake baya dawa kan mutum. Jiyan nan akwai wanda muke magana da shi, yana magana akan cewa Ubangiji za ka yi masa mu'amala na kadan, shi kuma yi ka nasi'a a hankali. Ya ce ko aure mutum ya je nema, ce da Allah a je a faɗa ina son zan yi auruwanci. Shi ya je ya faɗa, mahaifinta ya yarda, ya zo zai magana a ce ta fito, mahaifin ya haƙura ta fito, a je a kawo kayayyaki, shi zai ɗauki kayan ya dinga kai, an kai kayan toshi, an kai kayan kaza, an kai kayan duk a yi. Sannan kai ga lokacin za a ɗaura aure a wanko masa ita, a kawo masa ita, a haƙura. In tana so ta zo gurin mahaifinta sai da izininsa. Kaga shi a lokacin da Ubangiji ba zai ƙyale shi ba, ana tafi ana tafi, shi ma sai an rama, shi ma tasa yar sai a zo a ce masa ana santa, kamar yadda ya yi wa nasa sirikin. Shi ma za a zo a yi sallama da kansa zai bari ta fita, shi ma za a kawo masa irin abin da ya kai, sannan kuma shi ma sai ya wanke ta, ya kai ta, ya haƙura. Duk abin da kai a duniya sai Allah ya saka maka kafin ka fita, ko nagari ko mugu. Saboda haka in mai hankali ne sai ya hattara, ba zai dai wani abu mara kyau ba. A wata tarihi kissa an taɓa ba mu labarin cewa wata ran wai wani saraki ne ya taɓa tuɓe wazirinsa. Ne ya tuɓe shi daga sarauta, aka je aka ce waziri ai sarki ya tuɓe ka, ce to alhamdulillah. Ya ce ma ya alkawari sai ya ɗaure ka, sai ce bai isa ba. Aka je ga sarki aka ce waziri ya cika baki ya ce ka isa ka ɗaure shi ba. Sai sarki ce to na je bai san ɗaure shi ba, sai na ƙwace dukiyarsa. Da a ta farko ka ce zai kashe shi, sai ce ku je ku ga sarki bai isa kashe ni ba. Da aka faɗa sai ce to ku zan ɗaure shi. Da aka faɗa masa sai ku je ku ga sarki bai isa ɗaure ni ba. Da aka gaya wa sarki ya cika baki ya ce ba ka iya ɗaure shi, sai zan ƙwace dukiyarsa. Aka faɗa masa sai ce ku ga sarki bai isa ƙwace dukiyata ba. Da aka gaya sarki sai ce zan kore shi daga garin nan, sai ya dafa kai. Sai ya kai shiru, sai ce wannan na taɓa yi amma wancan ban taɓa yi ba, da haka ba zai same ni ba, wannan zai iya samu na. Saboda duk abin da kake na makirci kar ka tsammaci ba zai da kanka ba, tunda Allah ce la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Saboda ka ba ta da riba, ko ba dai ko ba jima abin sai ya faɗa mata ko ya faɗa wa yarta ko jikata, a jikinta dai sai an saka. Saboda haka maganin sa kawai a daina. Masu jefa jefa suna jifan wato kishiyoyi da jifa, su ma ba wacce za ta kare da wacce ta duniya sai wannan abin da ta siya komo kanta. Saboda haka maganin sa mutum ya bari, kuma gobe kiyama Allah ya sake kama shi akan wannan abu. Assalamu alaikum.
Dan yi bayani ne kuma aiwa shi wanda abin ya faru akan sa adda cewa ta yi akwai ta shigo mota ne jiya ko shekaran jiya, ta tsaye da mota za ta hau, sai direban ya tsaya ya yi parking a inda ba a yin parking din, sai traffic police wato yellow fever sai ya kama shi, ya ba shi haƙuri, ina ta ba shi haƙuri bai haƙuri, sai ga ɗan kwandastan ya sai ga ana ta abun rigimar da suka ba shi haƙuri, sai ya ce to shikenan ya haƙura, amma kada su sake ya ɗebi fasinjan su wuce. To da aka gama sai kwandastan idan ɗebo kuɗi ya ɗan miƙa wa shi wannan yellow fever, sai ya ce a'a ba zan karɓa ba, riƙe kuɗinka. Yayye da shi sai ya ce a'a ba zai karɓa ba, sai ba yake karɓa, sai ya ce to amma abin da nake so da kai, in ji shi ɗan sandan, maimakon kuɗin da zaka ban, ka je ka yi Annabi alaihi salatu wasalam salati. Shikenan ya tafi. Da ɗan kwandasa ya shiga mota ya sake gaya ma kuɗin, ya ce na fa gaya ma ga ni abin da nace ka yi. To suka tafi. To shine tace har suka to a cikin mutanen suna ta mamakin wannan yellow fever da abin da yi.
Shine take so ta yi malam bayani, kuma a yi ma addu'a, kuma Allah ya tabbatar da digadigansa akan irin wannan kyakkyawan al'amari da kada shaidan ya ruɗe shi ya saukar kan hanya. Allah ya saka da alheri. To malam ya ce ai an gama, in aka zo addu'a sai amar, kuma yanzu ma amar addu'a. Allah ya saka da alheri. Ya ce tarbiyya ce ya samu. To sai abu na ƙarshe, ko in ce ɗan sanarwa ƙwaya biyu kafin mu yi addu'a. Tunda lokaci ya ja, waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba sai su yi mana haƙuri. In Allah ya yi ba mu tsawon rai zuwa sati mai zuwa aka kawo wasu, in za a haɗa sai a haɗa. Allah ya saka da alheri. Sai abin da za a gabatar gobe.